To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu sauraron mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Amin. Jama'a, muna tare da Maulana Sheikh Malam Abbas Sadauki a ƙasar Kano, wanda all the time nake nuna muku, nake kara jaddada muku a cikin ababen da all the time kuka ga nake jaddada muku, akan ce muku suna cikin hujja a cikin Tijjaniya. Saboda yau in ka je ka ɗauko muna wanda mu ba mu san shi ba, ba mu taɓa ganin shi ba, wanda Allah fatiyan kirki ma bai iya ba, yayi wasu ababa a cikin Tijjaniya ko ya wani zance a cikin Tijjaniya, ka zo za ka kafa muna hujja da shi. Shi yasa da wuri-wuri nake nuna muku waɗanda suka zama muna hujja a Tijjaniya, ba wasu waɗanda ba san su ba, wala Allah wuridin ma ba su yi. To alhamdulillahi, Malam Abbas Sadauki yana cikin hujja akan Tijjaniya, saboda yana tare da wayan fitillun Tijjaniya kuma an san da shi. Kamar in kai magana akan Maulana Sheikh Sharif Saleh, ya san da shi kuma yana kafa hujja da Sheikh Sharif Saleh, kuma kun san inda Sheikh Sharif Saleh ya fito. Sa'an nan kuma yana kafa hujja da Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, hujja ne shi ma a Tijjaniya. Sa'an nan kuma kana gani Maulana kuma Sheikh Usman Nuhu Sharubutu suna cikin malluma halifofi wanda Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya bar su a ƙasar duniya, yanzu haka muna tare da su. To alhamdulillah, kamun mu zo previously mu koro muku abin da ya faru a baya, wannan karatu da Sheikh Abbas Sadauki ya ɗauko mai dogon zango, karatunsa mai dogon zango ne, mai suna Jawahirul Ma'ani a mahangar 'yan Izala, bi ma'ana Wahabiyawa 'yan Izala, a haka wanda Sheikh Abbas Sadauki ya ɗauko. Shi yasa jama'a, don Allah ku mu ji dan wani kasida na minti 2, insha Allahu za mu sake dawowa a yanzu insha Allah.
عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. حباني خير الناس برا ولا غروا، ألم يك خير العالمين ولا شروا. وقد جئته وهنا وشبلي وما جثا، سوانا لدى أعطابه وفق ما أحوى. فخاطبت محبوبي وكدت لقربه، إخال لقاء خير الورى نلته صفوا. فقلت وإني مغرق في وداده، سلام على من يركب الطرف والقسوى. توهمت أني قد مسست محمدا، وآنقني جهرا وطاب لي المصوى. صلاة على خير الخلائق مصطفى البرايا الذي قد حطم الظلم والبلوى. سلام عليه من خديم متيمين، من أقصى بلاد الغرب للمصطفى المأوى. عليك صلاة الله ثم سلامه، حياتي لا تأثيم فيها ولا لغوا. عليك صلاة الله ثم سلامه، فحبي دواما للأمين ولا لهوا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتحفظ نسلي عن دلال وعن أغوى. وودعته والدمع يجري صبابة، ألا حين لا يجدي بكاء الفتى جدوى. وودعته وأستودع الله عنده شهادة حق أرفض الشرك والأهواء. وأشهد أن الله لا رب غيره، وطه إمام المصطفى سند الأقوى. فما شاقني ربع بعيد فراقه، ولا شاقني نجد ولا شاقني أروى. وما برياض من جمال وخضرة وطيب هواء وهي في الرتبة القصوى. فهل هي تصلي عن عقيق وخندق وأحد وصلع أو أريس وما أروى.
وطاب مقامي بعد ذاك بمكة، خلالي حطيم والمقام لنا أقوى. حلالي سجود عند بابك خاشعا، أسائل ربا جل شأنا لنا أفوا.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, na tsayar da wannan kasida. Alhamdulillahi, jama'a, kaman kan da muke magana, muna tare da babban malaminmu Shak Malam Abbas Sadauki. Kai da kanka ka san wanda ke zaune sananne ne kuma malami ne na Tijjaniya, ba shi na gaya maka ba. Kuma a nan Malam Abbas Sadauki yana kawo manyan malluma na ɗarikar Tijjaniya wanda shi yake ɗaukan karatu a gabansu, kuma karatun zaure kamar irin su Malam Zubairu, ya nuna cewa wannan malaminsa ne. Kuma ka duba irin gudunmawar da suke bawa Tijjaniya. Ina da ɗan nasiha da zan bawa duk ɓangare, ina gani 'yan Izala da kuma 'yan Tijjaniya da 'yan Shi'a. Don Allah, in wani ya zo ya karatu ya wulga ƙalubale a cewa challenging yake yi a cikin kuma littafi ya karanto. Don Allah mu bar ɗaga zuciya, mu bar ɗaga rai, ɗaga ran da zuciyar nan kaga shine rashin adalci. Saboda a nan kowa na zuwa ana ba da dama. Kamar yau karatun da Malam Abbas Sadauki zai karanta, zai kawo, kai da kanka ka san ba yau ya fara ba. Akalla akan wannan shafi, wannan karatu da Malam Abbas Sadauki ya fara ya fi shekara ɗaya, fiye da shekara ɗaya akan Jawahirul Ma'ani. Kai da baka gane ba, kaka ɗauke shi cewa an soke ka ne, ko an zage ka ne, ko an zage mallumanka. A'a, inna ma challenging ya gulga. Akwai ababen da ake yi saboda duk wayannan malluma a zahiri sun nuna mana a'a, da kyakkyawan zuciya da kyakkyawan nufi ake yi. A cewa akwai wasu ababen da ake ganin kana yi a cikin Izala, wala Allah ba musulunci ba ne, musulunci ba su yarda da aka ba. Ko kuma akwai wasu ababen da ake yi a Tijjaniya, kai ma kake ganin ba musulunci, musulunci bai koyar da aka ba. Ba hana ka ba, zo ka karanto, zo ka karanto. Kaman kan da yau Malam Abbas zai karanta, bai kai taba shaksiya ba. A'a, inna ma abin da yayi challenging a kai, she ka zo ka karanto ka ce a'a, ai a nan Malam Abbas bai gane ba. To amma ka ku ɗauke shi cewa kamar a'a, ana yi muku rashin adalci. A'a, inna ma ko ke mana fahimtar rashin adalci. A nan kowa na zuwa yana baza kolinsa, abin da bai gane ba, abin da bai wala Allah fahimtar Malam Abbas ne. Amma kai ba haka aka rubuta a littafinka ba, bai kulle maka hanya ba, wai ka zo ka karanto. A yau kowa zai yi adalci. An san littafi da na Jawahirul Ma'ani shi Malam Abbas yake karantowa. To amma wani littafi ya cancanci Malam Abbas ya karanto? Ya kamata a ce ya je ya ɗauko littafi na Izala, ya zo ya ajiye yana karantowa, yana wulga musu ƙalubale. To amma ai kaga a nan ba ya haka ba, shi ɗauko littafin mu na Tijjaniya. A nan Malam Abbas wai yana magana kaman kan da Malam Munir Adam Koza ya ba da misali cewa Shehu Ibrahim uku ne. Akwai Shehu Ibrahim na 'yan Tijjaniya na asali kenan. Akwai Shehu Ibrahim 'yan Izala waɗanda ake wulga masa kage da wasu ababen da ba fahimce shi ba. Sa'an nan akwai Shehu Ibrahim na 'yan Shi'a, 'yan astagfirullah lazim, 'yan Shi'a ku haƙuri. Akwai Shehu Ibrahim na 'yan hakika wanda suka mai da shi Allahnsu. To wannan Shehu Ibrahim nasu kenan. Amma Shehu Ibrahim na Tijjaniya shine na hakika sosai wanda aka san shi. To haka a Jawahirul Ma'ani fa, wallahi fiye da shekara ɗaya Malam Abbas ya kasa mana shi gida uku ne. Yau a Sheikh Tijjani Ahmad sanda zuwa. Yau kowa da ya zo ka zo ka ce mana a'a, ai ga littafi, ga rubutun Shehu Tijjani, mun san ƙarya ne. Face ka zo ka prove muna, ka nuna muna a'a haka ne. Ba kulle hanya ba. A bakin Malam Abbas ya buɗe mana, ya nuna mana duk abin da za ka ɗauko ka ce mana ga rubutun Shehu Tijjani, wai ƙarya ne. Inna ma Shehu Tijjani a rayuwansa kaka bai taba rubutu ba.
Innama wanda ya rubutu shine almajirinsa Sheikh Aliyu Harazim, shine wanda ya zana wannan littafi na Jawahirul Ma'ani a maganan a bakin shehi na Sheikh Malam Abbas Sadauki da ke zaune a nan. Kuma Jawahirul Ma'ani Sheikh Abbas Sadauki ya kasa muna shi uku, shi ma ba a hankalinsa ba shi ya kasa ba, wai kan da yake kenan. A Jawahirul Ma'ani abin da yasa nake wannan taliki ba lalle ba ne shehi ya koma baya, amma kai da kake jin wala Allah baka ji na jiya ba, baka ji na baya ba, shi yasa nake koro muku haka kamin shehi ya fara. Jawahirul Ma'ani akwai wanda lokacin da Sheikh Aliyu Harazimi ya je ya zauna gaban Shehi Tijjani da littafi da biro, Shehu Tijjani yana faɗiwa, Shehu Tijjani kuma yana fassarawa, shi yana rubutawa. Shehu Tijjani ke faɗa, kuma Shehu Tijjani ke fassara, kuma shi yana rubutawa. To kaga na ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, akwai lokacin da ya je gun Shehu Tijjani yana zaune cikin karatu, ai wannan lokaci ba an zo a yi karatu ba ne, a an zo irin ana zuwa ana gaisuwa. To kun san bayin Allah ba kan da za a yi a zauna a wuce minti 3 ko 2 ba ce Allah ya ce annabi ya ce ba. To wannan cikin irin wannan zama akwai irin karatun da Shehu Tijjani ya yi musu, Shehu Ali Harazimi Shehu ya hadda a kansa. In ya je gida Shehu ya ɗauko wannan littafi ɗaya ɗayan no wannan da aka sa masa suna Jawahirul Ma'anin, Shehu ya rubuta, amma fassaran shi Shehu Ali Harazimi ba fassaran Shehu Tijjani ba. Fassaran da shi Shehu Ali Harazimi ya fahimta ba Shehu Tijjani ba. Na uku shine wanda Shehu Ali Harazimi kamin ya kai gida wurin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani ya shige gida. To waɗanda suke zaune gaban Shehu Tijjanin, Shehu tambaye su yau wani darasi kuka ɗauki gaban Shehu? Sai su ce ai Shehu ya ce kaza, Shehu ya ce kaza, Shehu ya ce kaza. To wannan kuma Shehu ya ai hadda, shi sa Shehu ya zo gida akwai wanda wai ya ji Shehu ya ce. Kuma waɗannan mutane kamilallun mutane ne, ba za su yi karya ba, suna zaune gaban Shehu. To kaga wuri uku kenan. Shi sa ɗaya wanda Shehu Tijjani da kansa ya faɗa kuma ya fassara. To da yake Shehu Tijjani ya san da zaman wannan ukun duka, da aka gama wannan littafi aka sa wa littafin suna Jawahirul Ma'ani. To da yake Shehu Tijjani ya san da zaman wa'annan karatuttuka duka, akwai wanda aka duki gabansa, akwai wanda ba wai fa Shehu Tijjani fa bai san da zama fa, Shehu Tijjani ya san da zama. Ba wai bai san da zama ba, ya san da zama. Da yake ya san da zaman wannan ukun duka, Shehu Tijjani ya yanke magana. Ya ce wai duk abin da za ka ji an ce shi Shehu Tijjani ya faɗa, wai ka auna da Kur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
In dai ya tafi daidai, to shi Shehu Tijjani shi ya faɗa. Amma wai in bai tafi daidai ba, wai ka wasar, ba shi ya faɗa ba. To kaga wannan yana cikin abin da Sheikh Abbas Sadauki ya karanto mana ga Jawahirul Ma'ani. Abin da ya faɗa kenan akan ita wannan littafi Jawahirul Ma'ani. Shi yasa a yau Malam Abbas she ya ɗauko halka na biyu ke ga da za mu shiga jama'a. Ba mu kai ko ina ba fa, banda karatu da muka yi shekara ɗaya da rabi fa, wannan halka na biyu shi aka sake masa suna wai Jawahirul Ma'ani a mahangan 'yan izala. To bi ma'ana a cikin ukun nan da Sheikh Abbas Sadauki ya lissafa mana, wanda aka yi gaban Shehu Tijjani, da wanda Sheikh Ali Harazimi kan kansa ya fassara rubuta, da wanda Sheikh Ali Harazimi ya ji a bakin almajiran Shehu Tijjani. She to ciki uku za a ɗauki ɗaya wai shi ne a mahangan 'yan izala. Cikin ukun nan za a ɗauki ɗaya to shi ne wai mahangan 'yan izala. Sa'an nan bugu da ƙari kan mu manta, Sheikh Abbas Sadauki ya nuna mana Jawahirul Ma'anin nan fa da ake inkarinta tana nan fa kashi kashi kashi, saboda akwai kashi ɗaya wanda malaminmu Sheikh Sharif Saleh ya yi masa gyara a ciki.
Wani irin gyara aka yi a ciki? Kaka ɗauki cewa Shehu Tijjani ya faɗi ko kuma Shehu Tijjani ya yi kaza, a'a, ba irin wannan ake nufi ba. Sheikh Abbas Sadauki yana nufi wai akwai inda aka je ake bugun littafin nan Jawahirul Ma'ani, akwai error a ciki, wurin typing mistake yana ciki, inda ya kamata a basa fatha shi kaga a bashi kasra. Akwai inda kuma aka shigar da wasu ababa, bi ma'ana ina tuna shekara ɗayan baya a malama sai ya ce mana wai akwai inda za a zana mimu, shi kaga typing mistake, shi kaga mimun nan maimakon a yi shi mimu, shi kaga ya zama kamar ha'u, kaga ya zama kamar ha'u. To irin wannan duka tana canza wasu ma'ana a cikin Jawahirul Ma'ani, in ji Malam Abbas Sadauki shekara ɗayan babu. To kaga shekara ɗayan baya. To kaga irin wannan da ya mana fassara, wajibi ne kai da kake bibiyan mu a yanzu mu iya mu gaya maka ga inda muka tsaya, ga kuma inda Malam Abbas zai tashi akan wannan karatu, darasin da aka ɗauko mai dogon zango na Jawahirul Ma'ani. To amma a yanzu topikin ta tashi ne wai Jawahirul Ma'ani a mahangan 'yan izala. Shi yasa jama'a ku bari mu ba da lokaci mu ji abin da shehi zai gaya mana a kan karatu na yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki zaki, barka da ƙoƙari.
Allah ya taimake. Allah ya taimake Sheikh, barka ke.
Allahumma amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Wa ba'd, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, tare da Sarki Zaki ina karanta mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sheikh.
Alhamdulillah, babu shakka wannan doguwar shimfiɗa da Sarki Zaki yayi, yadda muka ɗauko karatunmu kenan tun bara a Jawahirul Ma'ani, kuma waɗannan haƙa'iq, wannan facts ɗin duk da Sarki Zaki ya faɗa, dukkaninsu mun yi bayanin su a karatukanmu na halƙoƙin da muka yi na Jawahirul Ma'ani a baya. Kuma kamar yadda na faɗa cewa wannan karan, wannan halkar Jawahirul Ma'ani a mahangar 'yan izala shine topic ɗin. Sau da haka muka kasa topic ɗin gida uku. Jawahirul Ma'ani, a Jawahirul Ma'ani za mu yi maganan Shehu Tijjani, za mu yi maganan Shehu Alharazimi shi mai littafin, sannan za mu dawo mu kuma yin maganan Jawahirul Ma'ani ɗin kansa, sannan kuma sai mu maganar wahabiya da wahabiyanci.
A'a.
Wahabiya da wahabiyanci, eh, sosai kuwa Sarki Zaki.
Kuma.
Eh, littafi guda ne yana nan, bahasi ne guda, littafi guda za mu zo mu sauke shi, wahabiya da wahabiyanci, saboda me? Haka zai taimaka mana irin kallon da wahabiyawa suke wa littattafai, to zai taimaka kasancewa dan sun yi wa Jawahirul Ma'ani wani kallo na daban misali ba abun mamaki ba ne, domin ga wasu littattafa ɗin ko ga wasu malaman wanda ake gani a musulunci suna wato a matsayin ilimi suna daidai da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ko ƙasa da shi kaɗan. Saboda haka ga su su ma wahabiyawa sun musu irin wannan kallon da suka wa Jawahirul Ma'ani, ko kuma sun musu ma fiye da wanda suka yi wa Jawahirul Ma'ani. Kaga wannan zai taimaka mana mu gane yanda suke dudduba al'amura na addini da malamai da shawarar littattafai ma, ba kaɗai Jawahirul Ma'ani ba. Da haka akwai wahabiya da wahabiyanci. Sannan akwai
Wannan topic ne da zai zo daga baya ko dai ba mu gane?
independent, mai zaman kansa topic ne, ba wani nesa zai je ba, ba wani nesa cancan sosai ba, a wannan karatun yake shi ma.
Oh, okay.
Saboda ai an ce Jawahirul Ma'ani a mahangar wahabiyawa, to ai yana da kyau a san wahabiyawa me suwaye wahabiyawa kuma me wahabiyanci.
Eh,
Ai yana da kyau a san haka.
na'am. Sosai, sosai.
Yawwa, to kaga topic din ya shafe mu. Saboda haka muna da karatu halakat akalla, ina ga muka ce halka kamar 12.
Eh, shai gaskiya wannan topic yana da muhimmanci saboda gaskiya suna kawo korafi wai bai kamata ana ce musu wahabiyawa ba.
Yawwa.
Saboda su ba wahabiyawa ba ne, su suna kawo wannan korafi.
Yawwa,
Shi yasa gaskiya yana da muhimmanci.
yawwa, yawwa.
Na'am.
To kaga ya kamata a tantance, kaga in su din ne in ba su ba ne, kaga karatu sai ya tantance mana.
Eh.
Saboda haka muna da kamar halƙoƙi kamar guda 12 zuwa 15 wanda za mu yi su akan wahabiya da wahabiyanci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kamar yadda muke da halaƙat.
Shi yasa zai ya zo wahabiyan nan ba su duka ba ne. Akwai waɗanda suka ɗauki wannan ɓangare, ko dai a'a su duka ne jamhur gaba ɗaya wahabiyan?
Yawwa, akwai, wato akwai in aka cewa akwai wanda wata fatawar ko kuma wata aƙidar wadda wasu wahabiyawan ba sa kanta, ba su yadda da ita ba su ma.
Okay.
Amma kuma wasu sun yadda da ita suna kanta. In mun zo irin ta za mu dinga ba da misali.
Masha.
Idan da bidiyo ma za mu ɗauko bidiyo mu saka mu ce kaga malam wane shi bai yadda da abu kaza ba, malam wane bai yadda da abu kaza ba, misali za a dinga yin wannan.
Na'am.
In an zo. Yawwa, yadda za a dinga tantancewa insha Allah.
Na'am, masha Allah. Masha
So da haka akwai karatu akan Shehu Tijjani, tarihinsa da abin da ake cewa al-mu'athiratul amma na rayuwa.
Na'am.
Idan aka na rayuwar kowane zamani, to za mu dubi wannan zamanin na Shehu Tijjani. In aka ce wannan ana maganar alhayatu siyasiya, wace irin siyasa ake a lokacin Shehu Tijjani, yaya mulki yake, ya gwamnati take. Sannan alhayatu liktisadiya, tattalin arziki na ƙarfin daula da kuɗi, irin yadda kuɗi yake juya a wannan lokaci yaya yake, alhayatul iktisadiya.
Na'am.
Sai alhayatul fikiriya, wato rayuwa ta tunani, ɓangaren ilimi kenan, yaya ilimai suke a wannan lokacin. Sai alhayatul ijtima'iyya, social kenan, wato rayuwar society, suwaye mutanen da suke zaune, a ina ake zaune, alhayat da kuma bi'a algeografiya, garin ina Algeria take, ina ya rayu, ina ne guraren da ya je, ina ne abubuwan da ya. Wannan za su taimaka mana mu samu wasu wato nata'ij, results dangane da Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu da wasu abubuwa da ake faɗa a kansa. Idan ka ga wa'annan abun da ake cewa al-mu'athiratul amma din, rayuwar siyasa, rayuwar tattalin arziki, rayuwar society, rayuwar ilimi na wannan zamanin ya yake, to zai taimaka ka gane in an ce Shehu Tijjani kaza ne ko Shehu Tijjani yana da kaza, ko sai ka ga eh ashe ma ba mamaki, saboda ai lokacin su lokaci ne na abu kaza da abu kaza da abu kaza, dan haka ba wani abu ne mai wahala dan an samu wannan ba. Ina ga wannan zai taimaka mana sosai wajen gane Maulan Shehu Tijjani radiyallahu anhu.
Masha.
Sannan shi kanshi Jawahirul Ma'ani, akwai nuskoki na Jawahirul Ma'ani wanda akalla shi Shehu Ali Harazimi ana maganan ya rubuta kusan guda 5 da hannunsa. Jawahirul Ma'ani wanda ya rubuta da alƙalaminsa kusan kala 5. Jawahirul Ma'ani.
Shi Sheikh Ali Harazimi.
Kwarai kuwa, wanda ya rubuta da hannunsa kusan bugu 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 kusan bugu guda 5.
Okay.
Wanda bugu bugun nan za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu ji wannan bugun ya yake, me bambancin shi da wannan bugun, kuma wannan bugun yau yana ina, yana wace ƙasa, yana hannun suwa, wannan bugun yana hannun suwa, wannan bugun yana hannun suwa. Za mu zo mu karatu akan wannan, kuma da buge-buge wanda suke sun kai kusan guda 11. Wannan guda 5 wanda shi Sheikh Ali Harazimi aka tabbatar ya rubuta da hannunsa ne.
Na'am.
Akwai shauran buge-buge kuma wanda suke na Jawahirul Ma'ani ƙari akan wannan wanda sun kai 11, wanda su ma akan ga ƙare-ƙare a ciki, a ga wannan babu a nan, nan babu a can, wancan babu a nan, wannan kuma akwai a nan amma can babu, wannan akwai a nan, akwai a nan, duka akwai wannan. Za mu zo mu bibbi su mu ga wa'annan ƙare-ƙaren da suke can da wanda baya nan, sai mu tabbatar kuma wanne ne nuska mu'tamada, ma'ana wanne ne kofi wanda yake an yadda da shi, an aminta da shi. Domin fa an taɓa rubuto Jawahirul Ma'ani, Shehu Tijjani ya ce a je a ƙona.
A? Shehu Tijjani kan kansa ya taji a kona.
Eh mana. Ya ce a je a ƙona. Eh, kofi na farko da aka fara yi na Jawahirul Ma'ani da aka kawo Shehu ya duba, da ya duba ya ce a je a ƙona shi. Aka je aka ƙona. To me dalilin da yasa Shehu Tijjani ya sa aka ƙona? Me yasa kuma da aka rubuta daga baya aka bari? To wannan duka halakati ne a cikin wannan karatun, muna nan da su, muna tafe da wannan wa'annan abubuwan da yadda aka yi da yadda aka yi za mu bi su insha Allah Tabaraka wa ta'ala, babu kuma tsayawan Allah da daga nan har azumi wannan karatun insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faro magana a ɓangaren Shehu Tijjani, Shehu Tijjani muka fara ɗauka za mu magana akan shi radiyallahu anhu. Kuma ɓangaren Shehu Tijjani muna da topic ne ƙwaya biyu. Topic ƙwaya biyu da muke da shi, akwai wasu rules Wasu dokoki wanda ya sa ma kansa, ya sa wa wanda duk zai bi shi ya bi shi a kansu. Muka ce a Profesa Umar Mas'ud, wanda yana nan a raye shi ma matsayinsa a Sudan a ɗariƙa, kamar yadda muke kallon su Maulan mu Sharif Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, su Maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to su ma a Sudan haka suke ganin Profesa Umar Mas'ud shine wato marja'insu, makomansu a ɗariƙar Tijjaniya. Maganan shi in yi magana to shine ake yin izina da ita. Saboda haka ya yi littattafa sosai a ɗariƙa na ɗariƙar Tijjaniya. Akwai littafi da ya wato a ɗariƙatu Tijjaniya wal Mustaqbal Ru'uya Istiqla'iyya. A cikin wannan littafi akwai ɗansa, shi kuma sunansa Haitham Umar Mas'ud, ɗan Profesa Umar Mas'ud ɗin ne a Sudani. To sai wani littafi wanda wannan raddi ne yake yi ga wani Dr. Haitham Umar Mas'ud wanda ya taɓa Shehu Tijjani radiyallahu anhu, sai yake mishi raddi akan Salatul Fati da wasu masail na Jawahirul Ma'ani. To sai ɗan yi rubutu ya sa mishi Qiyadu Sharud a Firraddi ala Agali Dr. Mahmud, haka sunan littafin kenan, yan risala ce ya rubuta. To sai ya bi wannan littafi a ɗariƙatu Tijaniya wal Mustaqbal Ru'ya Istidla'iya na Professor Umar Mas'ud, sai tattaro wa'annan ka'idoji wanda ya irgo su guda 11, wanda yake ganin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya riga da ya faɗe su, yana nuna cewa shi a kansu yake, kuma wanda duk zai bi shi ya bi shi a kansu, wanda duk ya sauka daga layin wannan rules guda 11 to ba kan tsarin Shehu Tijjani yake bar radiyallahu. Idan kai ka riga ka san waɗannan rules ɗin guda 11, to ka riga ka san wannan ba Shehu Tijjani yake bi ba, domin ya sauka daga layin da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ɗora kansa, ya ɗora almajiransa. To a wancan halkar ta farko sai muka faro waɗannan ƙa'idodi, muka faɗi guda uku a ciki cikin guda 11. Muka faɗi guda uku, wanda guda ukun nan su ne na farko maganar da Sarki Zaki ya kawo cewa idan kuka ji na ce an ce na ce, to ku auna da ma'aunin shari'a, abin da ya dace ku yi aiki da shi, abin da ya saba ku yi watsi da shi. Na biyu kuma wata magana da Shehu Tijjani ke bada amsa cewa duk wanda zai yi fatawa ya yi ƙoƙari duk fatawarsa ya jingina ta da Ƙur'ani ko hadisi. Ya ce duk wani malami da zai yi wata fatawa in dai ta saba da Ƙur'ani da hadisi, ya ce to haramun ne a yi fatawa da ita. Kuma duk wata maganar malami kowaye shi ta zo ta saba wa makururucin Alƙur'ani ko makururucin hadisi, ya ce to haramun ne a fatawa da ita, kuma ƙarya ce, kada a yi aiki da ita. Wadda na faɗa cewa a cikin Jawahirul Ma'ani akwai fatawa da aka wa Shehu Tijjani radiyallahu akan batun shayarwa, aka nuna ga wasu mata wai da ba za su yi shayarwa ba saboda su ko manya ne ko maɗaukaka ne, sun fi ƙarfin su shayar, kaza kaza kaza. Da aka Shehu Tijjani ya bada amsa cikakkiya, a ƙarshe yake faɗa akan wannan cewa duk wata fatawa in dai ta saba da ta Alƙur'ani to ko ta saba da ta hadisi, to a yi jifa da ita, kowane malami ne ya faɗa. Ya ce wannan ka'idan mu ce, a kanta muke kai kuma a kanta muke tafi. Ka'ida ta biyu kenan wanda muka karanta a wancan satin. Abu na uku kuma shine Shehu Tijjani ya faɗi maratib. Da yawa akan samu mawaƙa su zo su jawo wa Tijjanawa zagi, su zo su yi wani abu na ɓaramɓarama ko wani abu na shirme na hauka. So da haka sai a ce a ai wannan mawaƙan ai a cikin Jawahir suka gani, ko a wannan mawaƙan ma baki ma wani bai iya ja ba balle ya iya biya Jawahirul Ma'ani, sai a ce wai a Jawahirul Ma'ani ya gano ya zo ya faɗa. So da haka sai muka ce Shehu Tijjani ya faɗi martabobi na matsayi. Na farko dai ya ce babu kaman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma duk ulul azmi minar rusuli babu wanda ya isa ya kai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce su kuma ulul azmi sun fi mursalai, su kuma mursalai sun fi annabawa, su kuma annabawa sun fi siddiƙai, shauran siddiƙai. An ce siddiƙai sahabbai su ne matakin farko, Allah ya ƙara musu yadda. Sannan kuma wanda suka biyo bayan su, ya ce to annabawa sun fi su, kuma ba yadda za a yi sahabi ya kai annabi. Saboda haka su kuma sahabbai a wani guri Shehu Tijjani ya nuna kowa ya kai baka isa ka kai su ba, sun fi kowa a wannan al'umma. Saboda haka komai wulayar wali bai isa ya tadda sahabi ba, kamar yadda Abdulwahid Nazif yake faɗa wa amaluna ma'ahum ka kama kala shekuna ka ɗairil gada kaɗati ma adabibi numailati. Tafiyan mu da ta sahabbai kamar tafiyan durwa ne da kuma tafiyan tururuwa. Mu muke tafiyan tururuwa, su kuma suke yin tafiyan durwa. To da haka wannan su ne rules da muka kawo guda uku cikin guda 11 da za mu karanta su. In mun karanta su sannan za mu dawo mi maganar wa'annan Rayuwa ta Shehu Tijjani, yaya siyasar lokacin zamaninsa, yaya ilimin lokacin zamaninsa, ya ake rayuwa society, kuma wani irin geography ne ana wannan lokaci, ina ya je, ina ya je, da suwa ya zauna, da suwa ya mu'amala, yaya karatunsa yake, yaya ma aka yi. To sannan mu dawo kan shi Shehu Ali Harazimi, yaushe ya haɗu da Shehu Tijjani, a ina suka haɗu, sannan yaya aka yi, ƙwarai ko a ina ma suka haɗu, domin haɗuwa ce aka yi ta ma bayan duk shekaru.
Na'am.
Shehu Tijjani yana da shekaru, sannan shi Shehu Ali Harazimin yana da shekaru, kowanne akwai shekaru, sannan aka ma fara haɗuwa. Sannan da shi Shehu Ali Harazimi, kafin ma Shehu Tijjani yana da shehinsa, waye shehin nasa, ya aka yi, sannan ya aka yi. Ƙwarai kuwa sarki zaki, yana da shehinsa da yake tare da shi.
Oh, wato shayi a nan ga bi ma'ana maganan ka ta yi ma'ana sosai. Wato shi Ala Razmi ba kamar tun yana ƙaramin sa yayi karatu a gaban Shehu Tijjani, balle shi ma inda ya je yana rubuta nasa fassararsa yayi daidai da Shehu Tijjani, balle a ce ai maganansa na Shehu Tijjani ne daidai.
Na
A'a, shi da karatunsa ma ya zo kenan. Yana iya karatu.
sosai kuwa, shi ma yana da inda ya zauna kafin ya haɗu da Shehu Tijjani. Daga baya suka haɗu a wani guri, suka haɗu, sannan ya dawo gun Shehu Tijjani, suka ci gaba da rayuwa.
Okay.
To wannan duka a ɓangaren Shehu Ali Harazimi, in mun zo za mu tarihinsa, sannan mu faɗi ya ya haɗu da Shehu Tijjani, sannan kuma yaushe ya rubuta Jawahirul Ma'ani, ya kuma aka yi da rubutun Jawahirul Ma'ani har aka ƙona bugun farko, Shehu Tijjani ce a ƙona, me ya sa ma Shehu Tijjani ce a ƙona ɗin, sannan ya aka yi aka gyara daga baya, sannan wacce ce nuskar da aka itimadi a kanta. Saboda haka yanzu muna karanta wa'annan rules ɗin na Shehu Tijjani, mun karanta guda uku, za mu karanta ta huɗu. Doka ta huɗu wadda Shehu Tijjani ya sa wa kansa radiyallahu anhu, ya sa wa dukkan wani almajirinsa in zai bi shi to ya bi shi a kansu. Ta huɗu sai Shehu Tijjani ke faɗa radiyallahu anhu yake cewa innal hukumal muqarrara fi shara'i, shi hukunci wanda aka tabbatar da shi a shari'o'i, minar rusuli, shari'o'in na manzanni alaihimus salatu wassalam, salatin Allah da gaisuwa Allah su tabbata gare su, sai ce la yanhallu aqaduhu illa bi nubuwatin, wato igiyar wannan hukunci ba ta warwarewa sai dai da annabta. Wa ammal wilayatu, amma wilaya wali falaisa fi wus'iha hadha, wali bai da ikon da zai warware igiyar da annabi ya daura. Komai girman wilaya, wali annabi ya daura wata igiya, sai wali ya zo ya ce ya kwance wannan igiyar yau a daina aiki da ita ko a daina komai kasaita, wali in ya faɗi wannan ka ce mai ƙarya yake yi. Shehu Tijjani ya ce baya yiwuwa wali ya warware igiyar da annabta ta naɗa a shari'a. Misali yanzu kawai wani wali sai ya zo ya ce ai sallar la'asar ya mai da ita raka'a biyu. To wannan waliyin shedan ne, ba waliyin Allah ba ne. Ƙarya yake yi. Babu wata igiya, in ji Shehu Tijjani, da wani annabi zai naɗa. To in dai ya naɗa ta, to sai dai wani annabi irinsa ya kwance ta. Wani abu da aka kawo shi a shari'a a zo yau a ce a daina shi, to sai dai wani annabin ya ce a daina, amma ba dai waliyi ba, waliyi bai isa ba.
Wato rashin sallar 'yan hakika da suka ɗauko wani sun karanta duka ba Tijjaniyanci sam, kamar kan da Sheikh Munir ya bambanta kenan. A hakan kake fada.
Sosai kuwa, ƙarya suke yi wannan, duka wahayin shedan ne yake damin wa'annan.
Na'am.
Amma babu yadda za a yi komai ƙasaitan waliyi, annabi ya zo ya ce ga abu kaza halal ne, waliyi kuma ya zo ya ce haram ne.
Na'am.
Ko kuma annabi ya ce wannan abun haram ne, kuma wai wali ya zo ya ce yau ya ɗauke wa mutane ya dawo halal wannan abun. Kowaye shi komai ƙasaitarsa bai isa ba.
To, amma cewa da suke yi sun gani a cikin littattafan ɗarika su ‘yan hakikan, wannan na suka samo shi a gaskiya ne, su ma sun karanta ne ba su fahimta ba, ko dai a'a babu su kawai suka kirkiro abinsu.
Na yauwa, ɗayan duka biyun ne. Akwai wanda sun karanta amma su ma sun yi gurguwar fahimta, saboda ba su da ma'aunan auna zantukan waliyai.
Okay.
Akwai wanda kuma jahilci ne ma, su ma ji suka yi wane ya faɗa wane, wane ya faɗa wane. In ka ce musu a ina aka faɗa, sai su ce maka ai shi wannan karatun hijabi ne, wai wannan karatuka na littafi wai hijabi ne, in ka tsaya wai zai sha makance ka gabarin Allah, wai duk hijabi ne, a daina karatu. Su yan hakika ai ba sa yadda a zo a yi karatu irin wannan, ba sa so, ca suke hijabi ne.
Yes, na'am.
Hijabi ne kawai, sai su ce maka wai a yi soyayya kawai, amma batun karatu ba wani batun karatu, a yi soyayya kawai. In kan kai soyayya kawai shikenan magana ta ƙare.
Na'am.
Amma wai ka zauna kana cewa wannan wai duk zai tsare ka gabarin sanin Allah ne. Ai ba su yadda a yi karatu a littafi ba. Me yasa?
Ko ya eh.
Saboda sun san in an yi za a gano ƙarya suke yi.
Na'am. To amma aka da makalla, kaman kan da kai magana, shin akwai wala Allah kaman gurguwan fahimta, ko kuma sun karanta ba su gane ba, ko kuma a jahilci su kaman kan da ka faɗa.
Eh, na'am, na'am,
Shin to za a duba, shin 'yan hakikan nan sun taba gani ga wani shehun ɗarika yana yin haka suke kwaikwayonsa, ko dai a'a ba wani shehun ɗarika da aka san shi yana yin haka?
na'am. Gaskiya ne, babu wani shehi mu'tabari. In na ce mu'tabari ina nufin wanda ake izina da shi, ake koyi da shi.
Na'am, masha Allah.
Babu wanda suke da shi da za su nuna shi su ce gashi a gunshi suka kwaikwayi wannan al'amarin.
Allahu akbar. Na'am.
Kamar mu yanzu a nan Najeriya mu ce Sheikh Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu, Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, da irin su Sheikh Abdul Fati radiyallahu anhu.
Na'am. Na'am.
A Ghana a ce irin su Sheikh Sharubutu, a Sudan din mu ce irin su Farfesa Umar Mas'ud, a irin Misra mu ce Sheikh Hafizul Misri At-Tijani, haka can da duk dai garuruwa, ga gidan Murtaniya ɗin nan, gidan Buddu bin Sidi na irin gidansu wannan gidan Hajjal Alawi a Murtaniya.
Na'am.
Haka dai duk gidaje gidajen bayan Allah nan na garuruwa irin su Nijar a ce gidan Sheikh Abubakar Chota, gidan Sheikh Abdulrazaki Kusa.
Na'am.
Ba zai yiwu ka ga wani shehi wanda yake mu'tabari wanda ake koyi da shi, ka ga wai ɗan haƙiƙa wai ya gano wani karatu ko wani abu da yake yi nasa na taɓargazarsa wai a ce a gurin wannan shehin ya koya ba.
Allahu akbar. Na'am.
A'a, dama can yau ba, dama can irinsu ne za ni ce ta tadda mu je mu. Irinsu ne dama 'yan san a hole, 'yan san a more, a yi rayuwa. To wai mutum ba zai je ya yi iskancinsa haka kawai ba, sai ya rabo abin da addini wai ya nuna ga wani guri da ya bashi kariya don ya samu ya yi abin da gayya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To son zuciya ne wannan yake damun su, son zuciya ne ƙwarai da gaske.
Na'am. Masha.
Amma ba wani shehi mu'tabari da suke da shi da za su nuna shi tun daga kan Shehu Tijjani radiyallahu anhu zuwa yau, su nuna shi su ce wai da shi suke koyi akan wannan abin da suke yi, ƙarya suke yi.
Lalle za mu yanke ta wannan wuri kaɗai mu aika musu gaskiya. Insha Allah. Shi yasa na maka wannan tambaya sosai.
Yawwa, yawwa, inda wanda zai fito kuma a cikin su shikenan sai ya fito akan wannan ƙadiyya a yan haƙiƙa ɗin.
Na'am. Masha Allah. Na'am.
Yawwa. To shikenan sai Shehu Tijjani ke faɗa ya ce huwa an yuhditha Allahu fiha hukuman qarrarahu fi huwa an yuhditha Allahu fiha hukuman qarrarahu fi shara'i wan nubuwati bidun nubuwatin fala yata'atta hadha. Wai a ce Allah ya farar da wani hukunci cikin wilaya wanda da ya tabbatar da shi a shari'a, wai kuma sai ya goge shi ta hanyar wilaya ba tare da annabta ba. Shehu Tijjani ce fala yata'atta hadha, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wali ba zai taɓa zuwa ya goge abin da annabi ya tabbatar da shi a shari'arsa ba, halal ko haram, ya ce ya halatta abin da aka haramta ko ya haramta abin da aka halatta. Da haka wanda duk ya zo ya ce a yi komai ba komai, ƙarya yake, zindiki ne, fajiri ne. Ba da sunan wilaya ya haka ba, da sunan shedanci ya haka. Babu inda zai nuna a littattafan ɗariƙa, muna ƙalubalantar har su wahabiyawan ma, babu inda zai nuna a littattafan ɗariƙa inda aka zo aka ce wai kowa ɗaya ne, wai a yi komai babu komai, kaza kaza kaza, wannan ƙarya ne. Eh, ba wannan a ciki. Ga magana Shehu Tijjani radiyallahu anhu wadda ya faɗa kuma aka rubuta kuma aka yaɗawa duniya. Da haka wannan shine ƙa'ida ta huɗu, a riƙe ta da kyau. Ƙa'ida ta biyar wadda Shehu Tijjani ya saka, ya ce ilam, ka sani, annan nassas sariha, wai tambayarsa aka yi abin da waliyai suke gani na kashfi, a yaye musu wani abu ɓoyayye su gani na ilimi su riska. Aka tambaye shi aka ce shin wannan zai yiwu ya saɓa wa da Ƙur'ani ko ya saɓa da hadisi? Waliyi ya gano wani abu na ilimi na kashifi wanda aka yaye mai ya gani, kuma sai a zo a tara abin nan ya saba da Alƙur'ani ko ya saba da hadisi, shin haka zai yiwu? Haka aka tambayi Shehu Tijjani, shine zai ba da amsa akan wannan, shin zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Sai ya ce ilam, ka sani, annan nassas sariha, nassi mukururuci na Alƙur'ani ko na hadisi, wal kashfas sahiha, da kashifi ingantacce min arbabihi wanda ake wa bayin Allah Tun daga kan sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, har kawo yau ana musu kashfi. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, yana yin huɗuba, sai aka ji yana cewa sariya ɓuya a bayan dutse, sariya ɓuya a bayan dutse. Shi kuma sariya ɗin nan yana can Iran fa, tazaran Madina da Iran tafiyan wata 3 ne. Kuma ya aka ji wai daga Madina yana cewa wai sariya ɓuya a bayan dutse. Aka ce a ya amiral mu'minin, sariya sun tafi yaƙi yau wata 3, kuma yanzu kai daga nan Madina kana cewa ya ɓuya a bayan dutse. Sai ya ce eh, ai gano su ya ga can ana yaƙi za a kawo musu hari, shine ya ce su ɓuya a bayan dutse. Kuma da sariya ya zo aka tambaye shi ya ce eh, ya ji muryar Sayyidina Umar yana cewa su ɓuya a bayan dutse, kuma sun ɓuya kuma sun samu nasara. To kaga wannan kashfi ake nan.
Na'am, na'am.
Allah ya yaye wa mutum wani abu da yake nesa ya gani, to shi ake cewa kashfi. Allah yana yi wa waliyai. Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda, lokacin da zai wafati ya faɗi abin da matarsa za ta haifa, ya ce mace za ta haifa.
Amin. In ji Sayyidina Abubakar. Na'am.
Ya inji Sayyidina Abubakar ya ce za tu baɗinin uraha jariya, ga ta nan a ciki ina ganin ta mace ce, kuma macen aka haifa, kuma sai da ya rasu aka haife ta.
Allahu akbar.
Amma kan ya rasu sai da ya ce ga ta nan a ciki mace ce za a haife ta.
Mm.
To wannan shi ake cewa kashfi. Ibnu Taymiyyah al-Harrani yana cewa lokacin da za a yi waqatu tatar, wasu mutane ne da suka dinga kashe musulmi a garusu, shi duk garin da suka je suka dinga kashe. To da suka zo, Ibnu Taymiyyah sai ce to wannan karan tatar sai an ci nasara a kansu. Sai an ci nasara a kansu. Sai aka dinga cewa ka ce insha Allah, ka ce insha Allah, ka ce insha Allah, ka ce in Allah ya so. Sai Ibnu Taymiyyah ya ce kai, sai fa an ci nasara a kansu. A ce ka ce insha Allah, sai ce sai fa an ci nasara a kansu. Da aka matsa mai sai ya ce musu to insha Allah ta haƙiƙan la ta aliƙan.
Na'am.
Wannan insha Allah da na faɗa ta tabbas ce, ba wai na rataye da ita wai in Allah ya so a yi ina addu'a ba ne, a'a tabbas ba hakan za a yi. Akwai insha Allah ta haƙiƙi, akwai misalin ta a hadisi. Idan mun zo makabarta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana a cikin addu'a makabarta mu ce da ƴan makabarta mu ce wa inna insha Allahu bikum lahiquna, insha Allah mu masu riskuwa ne da ku. Kaga wannan insha Allah da kace ko baka faɗe ta ba sai ka mutu.
Na'am.
Kana cewa da mutanen makabarta in Allah yadda za mu mutu muna nan tahowa mu ma. To ai kaga ko baka ce insha Allah ba dole zaka mutu.
Dole za a wuce. Haka ne, wannan gaskiya ne.
Yawwa, to ita wannan insha Allah ita ake cewa ta haƙiƙa. To Ibnu Taymiyyah ya ce ita nake faɗa, dole fa sai an yi haka. Da suka matsa sai ta yi kataballahu fil lawhil mahfuz, kai a lawhil mahfuz Allah ya rubuta haka fa.
Na'am. Mm.
Allah ya rubuta cewar nasara tana gun su kuma za a karya su, a lawhil mahfuz aka rubuta. To kaga wannan shi ake cewa kashifi, tunda lawhil mahfuz dai a ina yake aka gano shi, ka gano an rubuta. To kashifi kenan, shi ma Ibnu Taymiyyah kaga an mishi kashfi. To kashfi sahihi wanda ake wa waliyai su ga wani abu ɓoyayye na ilimi su riske shi. To Shehu Tijjani ce baya saba da Alqur'ani in dai ingantaccen ne. Me yasa?
Na'am.
Yace la yaktalifu, baya saba la maddatan wala nihayatan. Yace ko maddarsa ko ƙarshen sa, fakilahu ma wahidun min ainin wahidatin, da nassi makururuci da kashfi ingantacce da ake waliyai dukkaninsu daga kogi ɗaya suke.
Na'am.
Shine la'annan nassar sariya, domin shi nassi makururuci min zati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baraza, daga zatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, hadisan kana au qur'anan, ko hadisi ko alqur'ani duka daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake ji. Wal kashfu sahihi li arbabihi, haka shi ma wal kashfu wal haka shi ma wal kashfu sahiha kenan, li'anna shi ma wal kashfu sahiha li arbabi, haka shi ma kashfi ingantacce ga ma'abotansa, shi ma an faida haƙiƙati Muhammad ya tifada, shi ma daga wato kwaranyan haƙiƙar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kwaranyo. To wakilahu ma dukkaninsu da kashfi da ake wa bayin Allah da kuma hadisi da alƙur'ani, dukkaninsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗa a cikinsu.
Ta hanyar annabi ake samu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa huma min indillahi mansha, shi kuma daga mafararsu kuma daga Allah ne. Allah ne yake ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ilimi duka daga gurin manzon Allah aka samu. Dukkanin ilimi gaba ɗaya daga gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu. Sai Shehu Tijani ce waliza, dan haka ne kulna muka ce fa innal kashfa sahiha, shi kashfi da ake bayin Allah ingantacce, la yadullu illa alama dalla alaihi nassu sarihu, baya nuni afsa komai sai abin da nassi makururuci yake nuna. Yanzu kamar wannan Ibnu Taymiyyah da ya ce da ya nuna cewa an rubuta a Lawul Mahfuz, gashi gashi gashi, wanda duk ya san karatu zai ga ai babu wani musu a nan. Allah zai iya nuna mai Lawul Mahfuz din, ba wani koraren abu ba ne, ba wani abu ne wanda yake mustahili ba. Allah zai iya gwada wa Ibnu Taymiyyah ta hanyar karama, ya nuna mishi Lawul Mahfuz, ya ga me aka rubuta kuma ya faɗa. Allah tabaraka wa ta'ala zai iya mishi haka.
Na'am.
Domin ba wani abu ne korarre ba, yana cikin babin abin da Allah zai iya wa bayinsa. Saboda haka da ya da'awa ya ce ya gani ko kuma an rubuta, to ba za a yi mishi musu ba misali akan wannan, saboda Allah zai iya yi tabaraka wa ta'ala, zai iya sanar da shi. Kamar yadda za mu ga wasu abubuwan da ya faɗa wanda aka yi masa ɗin, wanda su ma abubuwa ne wanda suke makamantan wannan, wanda za mu zo su nan gaba kaɗan. Da haka sai Shehu Tijjani radiyallahu yake faɗa ya ce ba zai saba ba, ba yadda za a yi Qur'ani da kashfi ya saba. Kaga kenan a nan Shehu Tijjani yana gaya mana mu almajiransa mu san cewa idan wani bawan Allah ya zo ya ce an masa kashafi, kuma sai aka ga abin da aka yi mai kashafin nan ya saba da Alƙur'ani ko ya saba da hadisi, to wannan kashafin na ƙarya ne, ba na gaskiya ba ne.
Na'am.
Misali, Shehu Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, an taɓa shedan ya taɓa zuwan masa, da ya zo masa sai ya zo masa a sigar wai kamar shi ne Allah, shi shedan din yake nuna Shehu Abdulkadir. Sai yake ce masa yana ci kuma Shehu Abdulkadir ibada yake, yana ta yin ibada, yana ta ibada shi kadai. Kawai sai shedan ya bayyana gare shi, sai ya ce masa ya bawa na Abdulkadir, daga yau na halatta maka duk abin da na haramta, duk abin da yake haram ne na halatta maka, ka je ka aikata. Yana faɗa haka sai Shehu Abdulkadir ya ce iksa aya la'inu, sai ta tafi ka ban guri ya tsinan nan Allah.
Na'am.
Ya ce tafi ka ban guri. Sai shedan ya ce kai, wannan abin da ne maka Shehu Abdulkadir na batar da mutane da yawa da yi musu wannan abin, kai ya aka ka gano ni? Sai ya ce ai daga inda na gano ka na san babu yadda.
Ah,
Eh, haka shedan ya ce masa, ya aka ka gano ni?
shai wato mutum a zamanin mun ana samun wanda yake magana da shi dan da giraka.
Abu Hurairah ta yayi magana da shedan shi ma. Sun haɗu da shedan sun tattauna, sun yi har kwana uku ma shedan yana zuwa yana masa magana. Shi Abu Hurairah ya ga shedan ƙwarai da gaske a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ba mustahili ba ne.
Ashe ina nufin kamar zamanin nan za a samu haka zamanin nan.
Sosai kuwa, sosai kuwa, dai Allah tsare mu da sharrin sa kai mana wannan talala din.
Amin amin, ka Allah gwada mana wannan hanya ba.
Ka gani yanzu shi Shehu Abdulkadir ba dan Allah ya taimake shi mutamakkini ba ne da ya masa wannan, ai kaga ya cutar da shi. Ya ce yayi wa wasu da yawa irin wannan tarkon duk ba su cinye ba, ya ɗana musu wannan tarkon sun zame. Amma Shehu Abdulkadir da ke Allah ya taimake shi yana da ilimi na shari'a sosai, sai ya gane cewa ai babu yadda za Allah ya halatta maka haram ya ce maka wai ka je duk abin da ya haramta maka ya halatta. Ai qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Da haka sai ya kiyarda ya gano wannan shedan ne ba mutum ba daga Allah ba ne wannan kashafin. Da haka yana faɗa da inda yake yin wuridin ya cika da haske, yana faɗan haka gaba ɗaya ya cika da duhu. Kaga dama shedan ne ya rufa ido ya nuna cewan abu. Da sai da gurin ya cika da haske, amma yana cewa iksa ya la'inu, tafi gaban guri tsinannen Allah, wannan shedan ne kai, ba Allah ne ya bani wannan umarnin ba. Kawai sai gurin da ya duhu. Shine sai ya ce kai na yau bayan Allah wannan tarkon da yawa duk ba su haye ba, amma kai ya ka haye, ya aka ka gane ni ne? Sai ya ce ai na san Allah baya umarni da alfasha, ba zai taba cewa wai abin da duk ya haramta wai ni ya halatta min je in aikata ba. Daga nan na gane ba Allah ba ne, kai ne.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
To ka gani, to wannan yana nuna cewar babu yadda za a yi in mutum ya zo ya ce ga wani kashifi an masa a yanzu, to sai a ce zo me ka gani, gaya mana me ka gani, sai ka faɗa. Idan ka faɗa, muna da Alƙur'ani muna da hadisi, sai an bijira su ga Ƙur'ani da hadisi. Idan ya dace da Ƙur'ani ko ya dace da hadisi, shikenan sai a karɓa. Ya ce ai dama wannan kashifin ya yi nuni a bisa abin da Ƙur'ani ya yi nuni zuwa gare shi, ko kuma ya yi nuni a bisa abin da hadisi ya nuni. Don haka kaga kashifin ka ba wani sabon abu ba ne, illa iyaka Mun yadda cewa kai kana cikin bayin Allah da Allah ya musu baiwa, kuma kai ma da Allah ya maka wannan kashfin, kakka ruɗu ka ga cewa kai wani na daban ne, wannan ma sai ya juyar da kai baya. A'a, ka ci gaba da bauta Allah, kana kankan da kai zuwa ga Allah, kana gode masa afsa wannan baiwar da ya maka, to sai ni'imar ta dawoma. In ba haka ba kuma sai wata fitinar ita ma ta faɗa wa mutum, saboda ya ga an mai kashifi sai ya dinga nuna cewa ko shi babba ne, shi yanzu waliyi ne, shi ya dinga jin girman kai, to gaba ɗaya kuma sai ya ruguje. Allah sai ya ruguza shi, dan girman kai baya haɗuwa da tafiyar bayin Allah. Duk inda girman kai yake to bai haɗu da tafiyar mutanen Allah ba. To da haka Shehu Tijjani ya sanya wannan ka'idar ta biyar, mun huta. Duk wani wanda ya zo ya ce ya ga wani abu wai keɓantacce, ko ya yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce kaza, ko ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa kaza, ko an yi kaza, a'a, zo me aka faɗa maka, gaya mana me aka ce ka yi.
Na'am.
Idan aka ga abin da aka ce ka yi, Ƙur'ani ya ce ayi, sai a ce ai dama Ƙur'ani ya ce ayi wannan abin, sai mu ta yi.
Na'am.
Idan hadisi ya faɗa, ya ce ai dama hadisi ya ce mu ta yi. Amma in Ƙur'ani bai faɗa ba, hadisi bai faɗa ba, a to wannan sai a ce ƙarya ne, ba gaskiya ka gani ba. In ma gani abin ka gani shedan ne wannan ya maka wannan kashafin, ba kashafin gaske ba ne ba. Shine abin da Shehu Tijjani ya nuna radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ita ce ka'ida ta biyar. Ka'ida ta shida sai ce la wasitata bainal lahi wa bainal ibadi illa nubuwa. Babu wani abu da ke tsakanin bayi da Allah da bayin ai tsakanin Allah da bayinsa sai annabta. Ma'ana annabta ita ce tsakanin bayi da Allah. Annabawa su suke karɓo saƙo daga Allah su kawo wa bayin Allah. Su suke karɓan saƙo daga Allah su kawo wa bayin Allah. Wannan haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Su annabawa su yake turo da saƙo, su kuma su isarwa da bayin Allah wannan saƙon. Da haka babu wani abu da yake tsakanin bayi da Allah sai annabta. Wa man ramal khuruja anha, sai Shehu Tijjani ce wanda duk yake nufin shi zai ce zai yi rayuwa ba tare da annabta ba, ba zai bi wani annabi ba misali, ko ya fi ƙarfin shari'a, shi yanzu ba zai bi shari'a ba. A ani annubuwata, ina nufin annabta, wanda ya ce shi ya bar annabta, da haka duk wani abu da annabi ya zo da shi na shari'a da waye, shi wannan hijabi ne, ba zai sallah ba, ba zai azumi ba, ba zai kaza ba, ba zai kaza ba, saboda shi ya samu wani ilimi da aka nuna mishi wannan ya fi ƙarfin wannan. Ɗaliban al-akzi anillahi min gairi, yana neman ya riko ilimi wai daga Allah ba ta hanyar annabta ba. Shehu Tijjani ce kafara, wannan ya zama kafiri. Wa kasira duniya wal akhirah, ya taɓe duniya da lahira. Ya taɓe duniya da lahira wanda duk ya ce shi ba ruwansa da annabta, ba ruwansa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansa da shari'a da abin da annabi ya zo da shi, shi yanzu ya samu wani ilimi kai tsaye tsakaninsa da Allah. Kaga kenan idan bayin Allah ko a Jawahirul Ma'ani in ka karanta an ce riƙar ilimi ta daga Allah ba tare da wasiɗa ba, to wannan abin da suke nufi ilimin ilhama kenan. Kuma tuni Shehu Tijjani ya gaya maka cewa wannan ilimin ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗa tsakanin bawa da Allah ta hanyar samun wannan ilimin, domin da ilimin Qur'ani da hadisi da ilimin kashfi, Shehu Tijjani ya gaya mana ka'ida ta biyar cewa duka ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake samun su. Kaga kenan in a Jawahirul Ma'ani akwai gurin da zaka ji an ce riƙar ilimi daga Allah ba tare da wasiɗa ba, to wannan suna nufin ilhama kenan. In suka faɗa haka, ilhama, wadda ilhaman nan an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana yi wa mutane a baya, kuma a sahabbansa ma ana yi wa Sayyidina Umar, a al'ummar sa ba kaɗai Sayyidina Umar din ba, ana yi wasu kuma, amma dai Sayyidina Umar yana cikin waɗanda ake wa wannan ilhama din. Ita suke nufi da wato wahayul ilham, kuma shi suke nufi da talaqqil ilma anillahi bila wasiɗatin. Dan haka idan baka bi karatun daki daki ba, to zaka je ka ɗauko wani gurin, in baka haɗa shi da wani gurin ba, ba zai fassaro ba, zaka gane ba, sai kai hukunci ba daidai ba saboda baka yi tasawurin shi daidai ba. Dan haka wannan ita ce ka'ida ta shida, cewar babu yadda za a yi bawa ya ce wai shi ba ruwansa da annabta, ya fi ƙarfin annabta, kawai shi da Allah za su yi mu'amala ta, ya karɓi ilimi daga Allah kai tsaye ba tare da annabta ba. To in ya ce haka zai yi kuwa, to ya taɓe duniya da lahira, kuma Shehu Tijjani ya ce ya zama kafiri ma, ya fita daga musulunci. Ka'ida ta shida kenan.
Wato shehi a nan a cikin ka'idodin Shehu Tijjani, ga mai hankali na zai yi tunani, wato irin abin da za a tugumi 'yan Tijjaniya ga 'yan hakikan nan ma, bi ma'ana Shehu Tijjani ya yi ma 'yan hakikan ma raddi ma sosai a cikin ka'idodinsa kenan.
Na'am. Radiyallahu anhu. Sosai kuwa, sosai kuwa, Shehu Tijjani ya musu raddi gaba ɗaya, sai dai in mutum ba insafi yake ba, To shikenan yana da dama kuma ya faɗa abin da yake da ra'ayi ya je ya faɗa wannan, kuma kiyama za ta haɗu a Allah ya hukunci. Amma dai komai gashi Shehu Tijjani radiyallahu ya riga ya bayyana shi ƙarara, ya fito da al'amura a fili, ba wani a ɓoye ba.
Na'am.
Saboda haka ka'ida ta bakwai wannan muhimmiya ce ƙwarai da gaske.
To.
Za mu shigo da abubuwa na Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim a cikinsu don mu fassara wannan ka'idar, domin in ba haka ba abin za a ji kaman ko wani gingirin gingirin. To amma in muka ce Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim, kaga mun yi wa kanmu garkuwa, saboda haka ba mu da wata matsala, ba mu da wata ƙalubale. Saboda haka kaga sai mu samu sauƙin wuce gurin.
Na'am.
Saboda haka duk na ce awa ɗaya za mu karatu, awa ɗaya bugo waya. Saboda haka mun fara 10:06. Saboda haka ƴan mintocin da suka rage mana za mu shiga wannan ka'idar ta wato ta bakwai, wadda a cikinta ne za mu ɗaure ta da wasu abubuwa na Ibn Taymiyya da Ibn al-Qayyim, wanda in ba mu fahimta ba ne su Wahabiyawa in sun shigo sai su yi mana bayanin yadda al'amarin nan yake. Ka'ida ta bakwai, Shehu Tijjani ya ce, ashe ka'ida ta takwas ne ma, wannan ta bakwai za mu tashi. Inna tashri'a, kafa shari'a, bi ihdathi hukumin, da farar da wani hukunci, lam yakun sabiqan, wanda da babu shi wannan hukuncin. Ɗalaban lil fi'li, hukuncin ya zama nema akai ka aikata wani abu, ko au ɗalaban litarki, ko nema akai ka bar aikata wani abu, au ta'abbudan, ko wata ibada aka zo maka da ita sabuwa, au ibahatan, ko halatta maka wani abu, au naqdi hukumin sabiqin fi shari'ati, ko kuma warware wani hukunci wanda yake marigayi a cikin shari'a, fa yudala, a canja wannan hukuncin, bi hukumin akara, da wani hukuncin. Shehu Tijjani ce fa hadha la sabila lil awliya ilayhi, wannan waliyi bai da ikon yi haka.
Mm. Mm. Wali bai da iko.
Ce wai waliyi ya zo bai da iko a ce waliyi ya zo ya nemi kai wani sabon aiki wanda babu shi a addini, ibada ne, ko ya ce ka bar wani abu wanda da akwai shi a addini, ko ya halatta maka wani abu da da ba a halatta ma ba, ko kuma ya zo wani hukunci da akwai shi ya ce yau ya warware shi a daina yi, ya kawo wani hukuncin sabo ya ce a daina wannan a dinga yin wannan.
Mm. Mm.
Shehu Tijjani ce waliyi bai da dama ya haka. Iz hadha, domin wannan mutawakkafun ala nubuwati faqat, abu ne da aka tsaye da shi akan annabawa kawai, banda annabawa ba wanda ya isa ya haka. Ka nema a aikata wani abu da da ba babu shi, ko ka ce a bar wani abu da da aka ce a yi, ko ka sa a yi wata ibada wadda babu ita a shari'a, ko ka halatta wani abu da da babu shi, ko ka warware wani hukunci wanda yake da akwai shi a shari'a ka ce yau ka warware shi, ga wani hukunci da za a dinga yi. To wannan waliyi bai da dama ya wannan, abu ne da aka tsaye da shi akan annabta kawai. Saboda haka ka'ida ta bakwai kenan. Ka'ida ta takwas din ita ce mai wannan iskal din. Shehu Al-Harazimi ya ce kala sai da Shehu radiyallahu anhu, shugaban mu Shehu Tijani Allah kara mai da ya faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, ya ce kana sallallahu alaihi wa sallam yulqil ahkam al-ammata lil ammati fi hayatihi. Anan rigimar take da mu da mutanen. Manzo Allah sallallahu ya kasance yana jefa hukunci, gama garin hukunci wa gama garin mutane a cikin rayuwarsa. Kamar an ce Shehu Tijani me kake nufi da wannan magana? Sai ce ya'ani, ina nufin idza harrama shay'an, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta abu, harramahu alal jami, zai haramta wa kowa da kowa. Babu yadda za yi abu haram ne a shari'a wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ware wasu ya ce iya ku na haramta amma shaura ku ci gaba da yi. Babu za a yi, babu yadda za a yi haka yi.
Na'am.
Shine abin da Shehu Tijjani yake ya ce wa idza da shay'an, idan ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai farlanta wata ibada, iftaradahu ala jami, abin da yake farilla, in an ce farilla ma yusabu ala fi'ili wa yu'aqabu ala tarki, abin da in kai akwai lada, in baka yi ba kuma akwai hukuma.
Mm.
Wai wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware wasu ya farlanta musu, wasu kuma ya ki farlanta musu, babu yadda za a yi haka. Duk abin da zai haramta zai haramta wa duka, sannan duk abin da zai farlanta zai wajabta zai wajabta wa duka, baya keɓantar wasu. Wa haka za sa'irul ahkami shar'iyyati dahira, haka shauran hukunce hukunce na shari'a mai tsarki, duk wani hukunci na shari'a wanda za a ce wannan halal ne, wannan haram ne, wannan halal ne, wannan haram ne, babu yadda za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu ya sanar da su, wai ya ɓoye wa wasu. Kaga daga nan sai ka gane cewar wanda suke ganin wai an ɓoye wani abu, manzo Allah sallallahu ya ɓoye wani abu, wai har sai da Shehu Tijani ya zo sannan ya bashi wannan abun, da haka wannan abu ai kamar an yi annabi ya ɓoye wani abu, wal iyazu billah, a cikin addini. To kaga bai fahimci wato lamarin Shehu Tijjani ba. Amma Shehu Tijjani gashi yana faɗa duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai farlanta zai farlanta wa duka ne. Duk abin da zai haramta, zai haramta wa duka.
Na'am.
To amma tare da haka, wa ma'a zalika, tare da haka, kana yulqi sallallahu alaihi wasallam al-ahkam al-khassati lil khassati. Tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da wasu keɓantattun hukunce-hukunce ga wasu keɓantattun mutane. Sarki zaki.
Na'am.
Abin da ba farilla ba, abin da ba wajibi ba, abin da ba haram ba, abin da ba halal ba ne, wasu abubuwa na falala ko wani abu na ilimi, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan keɓanci wasu ya sanar da su kuma bai sanar da wasu ba. Wannan
Oho, in ba ka ba nan da ka masa magana da nan maka wani tambaya ce.
yawwa
To shi dai zai yi cewa wannan ɗarika ɗannan ɗarika da manzo Allah ya bawa Shehu Tijjani, wala Allah an bawa kowa ne ƴan izala suke karɓa ko dai a'a, amma kaga nan ka fassara.
yawwa yawwa yawwa. To abin da yake ba dole ba ne, abin da ke ba dole ba ne, wannan tun a lokacinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ilimi ne ko wata falalar wani aiki ne, sai ya gaya wa wani sahabi, wani sahabin bai sani ba, sai ya gaya masa, wani sai ya gaya mai falalar la haula wala quwwata.
Eh, nan ka fassara kanka. Na'am. Na'am. Oh, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma an yi haka. Annabi ya gaya wani sahabi wani bai gaya wani.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, sai ya samu wani sahabin ya gaya mai falalar la haula wala quwwata illa billah shi kadai, kuma wani bai sani ba, sai dai a ji a bakin sahabin.
Okay. Na'am.
Wani ilimin ma in ya gaya wani sahabin sai ya ce kakka faɗa, kuma falala ce, ƙwarai kuwa falala ce, sai ya ce kakka faɗa kowa.
Na'am. Na'am.
Shi sahabin sai ya zo mutuwa sannan sai ya faɗa.
Oyo.
Wannan duka yana yi saboda wannan abun ba dole ne ya sanar da kowa ba. Don haka a lokacinsa sai ya keɓe wasu sahabban ya sanar da su wani ilimi ko ya sanar da su falalar wata ibada kuma bai sanar da wani ba.
Na'am.
Don haka Imamul Bukhari har a cikin Sahih Bukhari Kitabul Ilm ya ce babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Yace babu wanda yake ɓanci wasu mutane da ilimi bai sanar da wasu ba don tsoron wa'ancan in ya gaya musu ba za su fahimta ba.
Na'am.
Bukhari ne wannan babin. A cikin sahihinsa yi wannan babin.
A shayi, wato ba yau aka fara, a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wasu ababen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wasu sahabbai saboda ya san wasu sahabban ba za su fahimta ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sosai kuwa, sosai ya gaya wa wasu ko bai gaya wa wasu ba.
Ashe ba yau aka fara ba kenan.
Ba yau aka fara ba sarki zaki.
Oho, oho, oho.
Ba yau aka fara ba.
Na'am.
Akwai wannan wato tambaya da wani sahabi yake faɗi yawa manzo Allah sallallahu alaihi yana gaya wani sahabi cewa wanda duk ya faɗi la ilaha illallah khalisan min qalbihi da kalal janna.
Allah ya sani.
Wanda duk ya faɗi la ilaha illallah yana mai ikhlasi a zuciyarsa to dan aljanna ne.
Na'am.
Da ya gaya wa ina ga sahabi Abdullahi dan Mas'ud ne, sai ya ce masa ba na gaya wa mutane ba ya Rasulullah, ba na ba wa mutane labarin wannan abin da ka sanar da shi ba.
Na'am.
Sai ya ce in ka gaya musu ai sai su dogara.
Na'am.
Idan ya takilu, in ka gaya musu aka ce duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai ikhlasi daga zuciyarsa dan aljanna ne, ai za su dogara da ita su daina yin aiki, su daina yin ibada, su ce ai tunda annabi ya faɗa haka bari mu kakka faɗa. Bukhari ne ka cikin sahihinsa. Da haka ya aka yi aka ji labarin sai da ya zo mutuwa, fa akhbara biha mu'adhun, mu'azu ne ma, fa akhbara biha mu'adhun inda mauti ta asuman, sai da ya zo mutuwa za a zara ransa sai ya faɗi wannan ilimin. Ya ce ya faɗa don gudun kada ya mutu ya ɓoye ilimi, sai ya fito ya faɗa. Amma kaga wannan shi annabi ya keɓanta ya gaya masa wannan. Akwai sahabbai da ake keɓanta a gaya musu wata falala ta ibada wanda wani ba a gaya mishi ba. Akwai sahabbai da annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa su su yi wasu ayyuka na ibada wanda bai sa wasu su yi ba. Kowane sahabi akwai irin ɗariƙarsa da annabi yake ɓance shi da ita ta ibada, hanyar da zai bi ya ƙara imani, ya ƙara kusanci da Allah. Wani azumi aka sa shi yake yi, wani la haula wala quwwata illa billah aka bashi yake yi. Kowane sahabi akwai wani irin abin da ya zo ya karɓa gurin manzo Allah sa bayan la ilaha illallah da ya karɓa Muhammadur Rasulullah, da sallah da zakka da azumi da hajji da yake na farilla. To zaka samu akwai kuma wata ibada da ya zo ya karɓe ta wadda take ɓance shi, wadda yake yi ko take ɓance su wasu sahabban wanda wasu ba sa yi. Ƙararraba wani sahabin zai gaya maka wannan abin da kake ni ba zan iya ba. Sosai sosai wani sahabin daga annaba aka samu, amma sai ya ce shi gaskiya wannan ba zai iya ba, ya fi ƙarfinsa.
Kuma daga annabi aka samu.
Wannan sai ku manya mun ban muku.
Na'am.
Duk wannan akwai.
Na'am. Na'am.
Kawai idan ba a bi karatun sannu sannu ba ne aka yi mishi garaje. Amma dai an bi a hankali duka al'amarin nan akwai shi, za a fahimce shi yadda yake. Don haka Shehu Tijjani ya ce a rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba da ilimi, magamin ilimi ga kowa da kowa. Menene magamin ilimi? Shehu Tijjani ce shine in zai haramta abu zai haramta wa kowa, in zai halatta abu zai halatta wa kowa, in zai fallanta abu zai fallanta wa kowa. Haka duk sauran hukuncin shari'a wanda dole ne kowa ya aikata, to wannan baya keɓantar wasu, yana sanar da duk duniya ne. Amma kuma tare da haka yakan keɓanci wasu sahabbai ya sanar da su wani ilimi, ko ya sanar da su wata falala, ko ya sanar da su wata ibada wanda bai sanar da wasu ba. Saboda wannan ba dole ne kowa ya sani ba, ba kuma dole ne kowa ya fahimta ba, ba kuma dole ne kowa an gaya masa ya iya ba. Dan haka sai annabi ya keɓanci wasu banda wasu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka falamman taqala ila daril akhirati, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciratu gidan lahira ya wafati, to sara ila ummati, to huwa ka hayatihi fi duniya sawa. Tafiyarsa gidan duniya, wafatinsa kamar rayuwarsa ne a duniya daidai wa daida. Sara ila ummati al-amru al-khas lil khas, lamarin da yake a san da yake cikin sahabbansa, keɓantaccen abu ya gaya keɓantattu, to sai ya ci gaba da yi a haka.
Allahu akbar.
Ko da yi wafatin bai daina keɓantar wasu ya sanar da su wani ilimi ko wata falala ba.
Mm.
Sarki zaki, ko yanzu haka ɗin nan da yawa fati alaihi salatu wassalam, to sai ya keɓanci wasu a al'ummarsa sai ya sanar da su ilimi wanda bai sanar da wasu ba. Kaga nan wato argument ese ne cewan ai har yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sanar da wasu ilimi bayan banda wasu, inda ake rigima kenan.
Na'am.
Da a ce ya aka yi Shehu Tijjani ya samu ɗariƙa bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1100 da kaza ko da 200, sannan a ce ya aka ce an samu lazimi kaza, an samu lazimi kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
To in ka kwantar da hankalinka, wato wannan abun ba wai iya Shehu Tijjani ba ne, hatta su Shehu Ibnu Taymiyya ilimin nan su ma ana musu irin wannan wanda ake wa su Shehu Tijjani ɗin nan radiyallahu anhu.
Mm.
Kuma abun asali ya samo tun kan sahabbai, tun bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah bai daina sanar da wasu sahabbansa wasu ilimomi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Gashi yayi wafatin amma kuma suna karɓan ilimi a gurinsa. Haka tabi'ai har zuwa kansu Shehu Ibnu Taymiyya su ma suna karɓan wani ilimi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake keɓantan su akai wanda ba a sanar da wani ba. Kaga kenan ba iya kadai wannan magana ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, in aka tsaya aka bi ta to za a ga su Ibnu Taymiyya ma su ma suna kanta harfan bi harfin, kamar yadda za mu ba da misalai. Sai Shehu Tijjani ce wala madkhala lil amril ami, amma fa babu mu shiga ga wancan lamarin, ma'ana halattawa ko haramtawa ko sauran canji a cikin shari'a wadda take hukunce hukuncen shari'a, a kawo canji ko a kawo ƙari ko a kawo wani a canza wani ko a soke wani. Wannan Shehu Tijjani ce ba wanda ya isa ya shiga wannan, an riga an rufe. Al yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya cika, babu wanda ya isa ya zo ya goge wani abu ko ya ƙara wani abu. Amma wancan kuwa addini ya zo da cewan ana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanar da wasu ilimi banda wasu, kuma wannan bai daina ba har bayan wafatinsa alaihi salatu wasallam, kamar da shaidu za su tabbatar mana da haka. Da haka Shehu Tijjani ce baqiya faiduhu lil amri al khas lil khas, fai kwaranyan manzo Allah ya wanzu, lamarin keɓantattu ga keɓantattu yana nan. Wa man tawahama, Shehu Tijjani ce wanda ya riya annabi sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kada jami'u madadi an ummati bi mautihi, wai madadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanke gaba ɗaya gabarin al'ummarsa saboda yayi wafati, kasa'irul amwati, kamar shauran matattu, wai nufin yadda kowa yake mutuwa in ka mutu magana ta kare, haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yayi wafati magana ta kare. Shehu Tijjani ce wanda diye haka faqad jahila rutubatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ya jahilci matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa asa al'adab wa ma'au, kuma ya muna na ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake zaton wai ya mutu yayi wafati annabi shikenan babu wani abu kuma da za a ƙara fa'idantuwa daga gare shi ko a samu na ilimi ko wani abu kamacin wannan, wanda yake zaton haka ya muna na ya jahilci martabar annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya muna na ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine wato hukunci na takwas, wanda ƙa'ida ta takwas wadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake kanta. Muna da minti 7.
Kafin a buɗe layi.
Masha Allah.
A ‘yan mintocin da suke, za mu ɗan ba da misali akan wannan ilimin da muka ce har yau manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wato yana sanar da wato wasu ilimi har yau bai daina ba. Mu ɗauka daga kan sahabbai. Sarki zaki, tahiyya wannan da muke yi a cikin sallah ta zo da lafazai iri-iri.
Na'am shek. Tayya.
Ta zo da lafazi iri-iri. Wannan kaji suna attahiyatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, at-tayyibatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai da zaka ji ana at-tahiyatu lillahi wa at-tayyibatu was salawatu. Haka dai lafazai iri daban-daban daban tahiya ta zo da su. To shi wannan bawan Allah sai ya kasa gane to wai yanzu wacce ce tafi ne, wai wacce ce daga annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zai a ce tahiyya ƙwaya ɗaya kuma duk gata Buhari ya rawaito iri kaza, Muslim ya rawaito iri kaza, Tirmidhi ya rawaito iri kaza, wani ya rawaito.
Eh.
To shikenan, idan muka koma littafin Imamu Tirmidhi, Sunan Tirmidhi, a ciki in muka je shi wato babin tahiya kenan, ya kawo wata magana. Ina so in nuna cewa wato tun lokacin tabi'ai aka fara samu da sahabbai, aka fara bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fara samun ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ilimin nan wato Annabi ya sanar da su ne bayan wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ga wannan tahiyyar, wannan sunansa Kusaifu. Kusaifu ɗin nan kamar Tirmizi ne ya kawo cikin sunan Tirmizi, wanda yake so ya je ya duba sunan Tirmizi babin tahiyya.
Ah, shai duk wayannan annabi ya koyar da shi ne bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi koyar ya sanar da shi, ya sanar da wayannan.
Wannan ƙwarai wannan da zan kawo ɗin nan bayan yayi wafati ne.
Oh, wannan zaka kawo. Okay. Na'am.
Waye bayan yayi wafati ne. Ita tahiyar manzo Allah ya koyar da ita sallallahu alaihi wasallam. To amma masu ruwaya sun rawaito ta da lafazai daban-daban. Wannan ga tasa, wannan ga tasa, wannan ga tasa. To shi wannan Kusaifu din sai ya rasa to wai wacce ce tabbaci. Kusaifu ɗin nan sai ya faɗa kamar yadda Tirmidhi ya kawo, yace haddathana Ahmad bin Muhammad bin Musa akhbarana Abdullah bin Mubarak an Ma'amarin an Khusayfin qala. Khusayf ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manami, ya ce na ga manzon Allah a bacci. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innan nasa qad ikhtalafu fi tashahhudi, mutane sun saba a tahiyya ya Rasulullah. Sai mu ji Ibnu wani, Sayyidina Umar ga tasa, Ibnu Mas'ud ga tasa, wani ga tasa, wai wacce ce taka ne ya Rasulullah a ciki, tawa zan ɗauka ne? Sai a manzo Allah fa ƙara, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masa alaika bi tashahhudi Ibnu Mas'ud, ka ɗau tahiyya Abdullahi dan Mas'ud, ita zaka dinga yi.
To, shai shi ke nufin cewa na su Sayyidina Umar da sauransu na duka ba na annabi ba ne.
Saboda wannan shi yake nuna cewar ta wannan ta Ibn Mas'ud ta fi kowace inganci.
To, amma na sauran
Wannan Tirmidhi ne ya kawo. Na shauran in kayi yayi lafiya kalau, babu matsala, yayi abin
in kai ba shi cikin musulunci. Amma ba cire musulunci ba, ba cire sha musulunci ba.
yau, amma wanda ya fi inganci, shawaran duk ingantattu ne, amma wanda ya fi inganci na Abdullahi dan Mas'ud.
Okay. Na'am.
Shawaran duk ingantattun da ta yi wanne ne zan dinga yi, sai ya ce ka dinga yin wannan. Kaga da ya ce mai ai wa'ancan din ma ba su da kyau dukka ba su, a'a kawai yawwa, sai ya ce mai ka dinga yin, tunda ne ma yayi a gaya mai wanda zai zaba, to sai aka ce ya ɗauta Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda.
Eh, to abin da nake nufi kenan. Na'am.
Kuma zaka ga ta fannin riwaya, in an dawo riwayoyin ma, riwayan ta Abdullahi dan Mas'ud zaka ga ita ce wadda mafi yawan ilimi suke, ahalin ilimi suke kanta daga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka zo bayan su na tabi'ai, su Sufyanu Sauri, su Ibn Mubarak, Ahmadu dan Hanbali, Ishaqu dan Rahawiya, duk akan ta suke, sun ce tafi inganci. Saboda haka Tirmizi ya kawo wannan hadisin, gashi yayi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wannan bawan Allah ya ce masa ka dinga yin tahiyar wato Abdullahi dan Mas'ud. Kaga wannan manzon Allah yayi wafati, kuma wannan ilimi ne aka karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a keɓe, wanda aka sanar da shi Kusaifu ɗin nan, wanda ba a sanar da wani ba. Har ila yau Sayyidina Usman, Allah ya ƙara masa yadda,
Ai.
ya ce yayi mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sahabi ne, bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yace na ga Abubakar, na ga Umar, Allah ƙara musu yadda. Yace sai suka ce min ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, fa innaka tudduru inda na alƙabila, domin gobe za ka yi buɗe baki a gurinmu. Haka suka ce, ka yi haƙuri, gobe za ka yi buɗe baki a gurinmu. A mafarki ya ga manzon Allah da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda, sun faɗa mishi haka. Saboda haka sai da ya farka sai ya ce a kawo masa alƙur'ani. Da aka kawo mai alƙur'ani sai ya buɗa yana karatu. Sai a wannan ranar aka shahidantar da shi kuwa. A ranar aka shahidantar da shi.
Allahu akbar.
Kaga kenan da azumi a bakinsa kuma a gunsu ya buɗe bakin, kamar yadda wato wannan riwaya take. Wadda ita wannan riwaya kamar yadda ake gani, wato Imamu Zahabi ya yi inganta ta a cikin siyar, haka kuma Imamu Ahmad bin Hanbal shi ma ya inganta ta, ya kawo ta da isnadi wanda yake sahihi. Kaga wannan ilimi ne sai na Uthman ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan wafatin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan sahabbai ne, Allah ya kara musu yadda. Wanda akwai kuma hadisin Malikud Dar, wanda shi Malikud Dar ɗin nan shi ma sahabi ne ko kuma tabi'i. Malikud Dar ɗin nan a zamanin Sayyidina Umar aka yi fari. Saboda haka sai wani mutum ya zo wajen kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya ma'aikin Allah, Annabi ya wafati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce ya Rasulullah alaihi salatu wasallam, ka nemi shayarwa ga al'umma, ka roki Allah ya sauko mana da ruwa domin al'ummar ka sun halaka. Kawai da ya zo ya faɗa haka a raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya je ya kwanta bacci. Da ya bacci sai ya mafarki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce masa ka je wajen Sayyidina Umar, ka ce ina gaishe shi, ka gaya masa za a yi ruwan sama.
Na'am.
Ka gaya masa za a yi ruwan sama. Ka je ka ce da Sayyidina Umar ina gaishe shi, ka ce masa za a yi ruwan. Shi ko wannan sahabi, wannan bawan Allah da ya farka da ya tashi sai dai gaya Sayyidina Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya maka za a yi ruwan sama. Ibn Kasir ne ya kawo shi.
Wato ya ga annabi ya bashi sako.
Kwarai kuwa, kuma kafin ya fara ganin annabin sai da ya fara zuwa a fili, ya zo raudar annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ce ya Rasulullahi, ruwa fa ba a ruwa fa, al'ummar ka za su halaka, ka roki Allah ya shayar da mu ruwa. Ya faɗa haka ya koma gida ya yi bacci, da ya bacci sai ya mafarki da annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce masa ka je ka gaya wa Umar ka ce ina gaishe shi, ka ce bai kuma za a yi ruwan sama. Saboda haka da ya tashi sai ya je ya gaya Sayyidina Umar ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka za a yi a gaya ma za a yi ruwan sama, kuma sai ga ruwan saman an yi. Wannan kissa tana nan cikin Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, almajirin Ibn Taymiyyah. Kuma Ibn Kasir ya ce wa hadha isnadun sahihun, wannan sanadin kissan nan ingantacce ne. Kuma Ibn Hajar al-Asqalani shi ma ya rawaito wannan kissa ta Malikud Dar a cikin Fathul Bari a cikin Kitabul Istisqa, kuma shi ma ya ce ingantacciya ce. Saboda haka kamar yadda muka faɗa mun fara a 10:07, kuma yanzu 11:07, awa ɗaya kenan. Za mu dakata a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Za a buɗe layi kamar yadda muka yi alkawari, awa ɗaya karatu, awa ɗaya waya, sannan za mu tashi akan wannan gabar insha Allah Tabaraka wa ta'ala wadda muke kai, wanda muna lissafowa daga kan sahabbai, za mu zo har kansu Ibn Taymiyyah su ma mu ji irin ilimin da suke karɓa daga gun Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya wafaci insha Allah.
To, jama'a da ke sauraron mu kan wannan shafi, alhamdulillah za a buɗe layi na tambaya kenan. Don Allah in ka zo, don Allah don annabi, wanda jiya mun samu ɗan tangarda sosai, ku bari mu yi ana girmama juna. Don Allah kai da zaka kira, ka make sure ka yi magana ta yau. Abin da aka tattauna ta yau, abin da ya faru baya yana kawo mana gaddama. Don Allah ba ma son haka. Kai da kake da shawarwari, zaka kawo wani shawara da wasu ababa. Dan Allah dan annabi, yau ba mu malami na karatu, in kana da wani shawarwari da aka bani ko malam, ka make sure muka kare karatu ka bayar. Wannan kuma yana kawo gaddama, yana kawo tangarda. Dan Allah dan annabi, duk abin da za mu tattauna a yau mu yi haƙuri.
Sallallahu alaihi
Abin da malam ya tattauna a yau shi za wa malam tambaya a kansa, amma abin da ya faru baya yana kawo mana gaddama. Dan Allah ku bar mu tattauna abin da malam ya yi magana a yau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am, kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Halidu ne daga Libya.
Malam Alidu daga Libya, kana tare da Sheikh Ahmad Sadauki akan wannan layi.
To Ina gaida Sheikh Abbas Sadauki, ina mishi fata alkhairi.
Yana ji, yana amsawa.
Ina amsa, na gode.
Kai ma sarki zaki ina gaida ka, ina ma fata alkhairi.
Ina amsawa, ina godiya.
Gaskiya mun ji karatu.
Na.
Wallahi mun ji karatu sosai, mun gode wallahi, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Amin ya rabbi.
Ya Allah ya ƙara ilimi mai albarka.
Amin summa amin.
Kuma Allah ya tsare su daga sharrin masharanta.
Amin ya rabbi.
Amin.
Amin ya rabbi. Allahumma amin.
Mun gode na mu yi godiya sarki zaki, mun gode wallahi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Tare da kai, mun gode, mun gode, mun gode,
Amin ya rabbi. Na gode.
Gode wallahi sosai wallahi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. To.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Malam Sani Rabiu Alkanawi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Sarki zaki ya gida sun ƙoƙari, Allah ya taimaka, Allah ya amsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, ya iyali. Amin, amin, amin.
Alhamdulillah. Akar maka Allah, ine ma fatan alkhairi kuma ine ma sanar da zuwa.
Na'am.
Sai dai
Yana jin.
Na gode.
sarki zaki, sai dai sarki zaki, abin da nake da shi shine wato gaskiya ban tsaya na ji karatu ba sai daga ƙarshe, kuma ina sanane haka saboda ba na so wato ya kasance wani abu ne wanda yake da alaƙa da zan ji a yau.
Na'am. Eh.
Kamar yadda ka san karatu idan mutum bai iya na baya ba ba a ɗora masa. To shi yasa
Eh, na gaba a yau.
tambayar dai da na yi na wancan.
Eh. A inda muka haka mun sauka kan ka'idan.
Abin da ke faruwa sarki zaki, sarki sarki zaki,
Ya haƙuri, ya haƙuri. Malam Alkanawi, a ka'ida yana kan kowa, ya haƙuri. Kaga na farko kaman kan da ka zo da ka ce ma baka ji karatu ba, kaga kowane ne ba mu ba shi dama in dai ce bai ji karatu ba, yana cikin ka'idan mu da mu ba shi dama yayi magana ba tunda bai saurara ba.
Eh,
Sannan yana kawo mana gaddama sosai abin da aka tattauna wancan.
to amma
Ya haƙuri.
babu matsala. To amma sarki zaki,
Eh. Eh.
to zan dan yi magana kuma zan ba da shawara ga malam.
Eh, kaka wannan duka mun share wannan saboda ya ka duba karatu yana kawo mana problem.
A yanzu sarki zaki, a kada ka lura ba wai kan karatun jiya zan ba.
Don Allah ka yi haƙuri.
Eh, abin da ke faruwa kana ji sarki
A na sani irin ai shi ne magana kamin mu doke kana ko baka ji ba.
a yanzu idan mutum, eh, babu matsala, amma yanzu sarki zaki,
Mun ce irin shawarwari wani zai ba da wani shawara kamin gafara Malam Alkanawi. Wani ko kai ne kana karatu wani ya zo zai ba da, domin ka kan karatu ka fara, wani ya zo zai ba da shawara yana kawo gaddama, yana kawo problem. Wani ya zo zai kawo mun tsaya kan karatu don Allah tun da baka ji ba.
Eh, abin da yake faruwa sarki zaki yanzu, eh, a abin da zan abu ne mai mahimmanci.
Da in shawara ne, eh, duba, ya haƙuri, in shawara ne da ka bani. Eh, ka a ya haƙuri
A yanzu sarki zaki, yanzu idan mutum ya zo ya yi karatu, a yanzu tambaya kai in ka sauka ko ita tambayar ka ba, in ka sauka in yayi nan wani bayani yanzu baka da haƙƙi ko ka ce ai ga yanda kai kake ga abin da kai ka tambaya kawai babu.
eh, ba ma so Malam Alkanawi, ba ma so mu sauke, ba ma so mu soke dokar, ya haƙuri. A'a, a'a, kai ma za mu yi maka haka, ya haƙuri, kowa ya zo ya tsaya kan karatun da aka yi. Saboda muna akwai ababen da muke korewa.
To ni dai gaskiya in dai abu sarki zaki babu alamar wa muna yi ne don fahimta, don haka ba ni da wannan tambaya saboda abin da yake faruwa idan na yi tambaya na sauka za ta iya yiwuwa an bani amsar da ina da ta cewa a ciki.
Eh. Ba damuwa, insha Allah.
Ko dai a ce mutum ya tsaya a kai a bashi amsa, amma kawai ka yi tambaya ka sauka.
Insha Allah kowa ke karatu inda ka saurari karatu in ka zo wallahi za mu baka hanya kai tambaya, ya haƙuri.
Kai, assalamu alaikum.
Amma tun da kai da bakinka ka ce baka saurari karatu, to kaga ai ba daman kai magana, domin haka za mu yi wa kowa. Sannan shawarwari ka duba a kanka lokacin da muka yarda aka kawo shawarwari, ka duba kan da muka kare ba kare lafiya ba. Ka duba kuma jiya karatun jiya da aka shigo da shawara ba kare lafiya ba.
Sarki zaki, nawa ba wai shawara aka bayar ba sarki zaki, ba shawara aka bayar ba a nawa.
A wurin shi wai shawara ne, to kaga kuma haka a jiya.
Nawa alƙalanci aka zo aka yi. A'a, alƙalanci aka zo aka yi. Kaga san ba a yi min tambaya ba ni kuma wannan tambaya ce fa nake da ita kuma na yi ta a wancan sati.
Mala Alkanawi, don Allah don Annabi kan mu bata karatunsa don Allah.
Shikenan kawai, assalamu alaikum.
Ai kaga jiya wani ya shigo shi ma Malam Fata wani ya zazzage shi ce mai dan tasha wasu ababa, to amma shi wurin shi wai shawara zai bayar. Ka gani ko? Don Allah ku bari mu tsaya ka'ida akan kowa, ko wane ne yin zai mu tsaya kan haka. Mu yi haƙuri Malam Alkanawi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sarki zaki, suna na Bashir Awal, ina kiran ku da Katsina State Dandume Local Government daga garin Tumbarkai sarki zaki.
To masha Allah.
Sarki zaki, muna malam fatan alheri kuma muna mashi godiya da jinjina.
Ina zuwa sai ina zuwa minti ɗaya.
Na ga wasu jama'a na wai wasu na cewa sauke shi, wasu na cewa wai a bar shi yayi magana kaza kaza. Ya kuke son zuciya ne? Ya mutane kuke son suna son zuciya too much. In an zo an taba yan Tijaniya, Sarki Zaki, ni ke shan laifi. In an zo an taba yan Izala, Sarki Zaki, ni ke shan laifin. Ya kuke da wannan ba ya ba ku son mu tsaya kan ka'ida? Ka'idan mu shine kowa na akan haka. Wanda dai zo ya ce ai ban saurari karatu ba, to in ya ce bai saurari karatun ba, dan Allah, saboda Allah, saboda Nabi, wani tambaya mai shin zai yi? Kuma kamin fa mu fara ɗaukan kira, kun ji maganar da na faɗa. Na ce don Allah duk wanda ke da shawarwari ya yi ƙoƙari ya bani in mun sauka. Kowane malami ne zan bi malamin in ba wa malami. Kaga mun yi so biyu a kan shi Malam Alkanawi, wani ya shigo da suna wai zai ba shi shawara. Amma ku duba, ba shawara ba ne, ku duba kan da aka kare. Haka a jiya wani ya zo wai zai ba wa Sheikh Abdul Fatai shawara, amma ƙarshe zagi ne. To ka gani yana cikin ka'ida mu bar mu ɗauki ka'ida da muhimmanci. Duk kowane malami ne, in malamin Izala ne, ku bar mu riƙa masa baya. A'a, ka'ida ne. Duk in kana ɗan Tijaniya, in ka zo ka sauka kan ka'ida, in dai malamin Izala ke karatu, ya kamata a'a mu yi ƙarfin ali mu sauke ka. Haka in malamin Tijaniya ke karatu, in kai malamin Izala in ka shigo, in dai ba ka'idan mu ba ne, ya kamata mu yi ƙarfi ali mu sauke ka. Saboda abin nan in dai ba mu yi jarumta akan haka ba, wallahi tallahi kaga mun zo ba saboda Allah muke yi ba. Shi yasa ka'ida ne da bakinsa wai bai ji karatun ba.
Gaskiya ne.
To ya ce bai ji karatun ba, wani tambaya zai yi?
Sai ya yi maka shi alƙalanci.
Assalamu alaikum kola. Bismillah, ya sunan ka daga nake kira kola?
Yawa, suna na Bashir Awal, Sarki Zaki, kamar yadda na faɗi da farko.
To masha Allah, Malam Bashir Awal, kana tare da Shak Abbas Sadauki akan wannan layi.
To Sarki Zaki, muna maka godiya da jinjina.
Muna amsawa, muna amsawa, kuma malam yana jinka.
Kuma muna ma iyaye fatan alhairi.
Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Wannan alhairi da suka kawo mana ta silar su muke samu, muke sha, muke ilmantuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ba abin da za mu yi musu da ya wuce addu'a.
Amin.
Allah ya ji kansu, Allah ya masu rahama. Allah ya sa su huta, wanda suke rayu kuma Allah ya ci gaba da masu jagoranci.
Amin, amin. Amin, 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 amin.
Su kuma malam muna musu addu'a da fatan alheri.
Na'am.
Allah ya riƙe hannuwansu ya musu jagoranci, su ci gaba da samun ƙwarin gwiwa.
Na'am. Na'am.
Ana zuwa ana bayani filla filla, wato Sarki Zaki, sai an yi haƙuri da jama'a.
Na'am.
In mutane an ce sai an yi musu abin da ake so, kowa ya yi murna, to ba za a yi ta ba.
Na'am.
Mu mun gamsu. Ana zuwa masu hujjoji da bayani na dalla dalla yana hitowa, Sarki Zaki.
Na'am.
Muna gani cikin kwana uku nan mun ga wanda suke zuwa suke zuba ilimi. Mun ga kuma masu zuwa suna kame kame. Masu kame kame su ne suke so su biyo ta bayan fage su tada hayaniya.
A kai ba a kai ma maganganun ka ya sauka kan ka'ida. Ya haƙuri, mu je kan topic. Don Allah mu je kan topic.
To Sarki Zaki, mu dama ba abin da za mu ce, muna ma malam godiya.
Ya haƙuri.
Da Allah muna roƙon su malam su ci gaba da shayar da mu wannan ilimi.
Very good. Na'am.
Ana bayyana gaskiya batun Jawahirul Ma'ani da suke zuwa suna ɗauko ƙarairayi suna sawa. Wani ya zo ya kawo magana Shehu Ibrahim ta ƙarya ta bogi aka sa a nan shafin Sarki Zaki.
A kola kola kola, ya haƙuri, bari mu ajiye ka.
Sai ga Malam Ahmad ya ce
Maganganun ka, ya haƙuri, mu tsaya kan karatun da malam yayi don Allah.
to Sarki Zaki, ya haƙuri da Allah, a yi haƙuri Sarki Zaki.
A magana da kake fara na fahimce ka, amma ai ba shi a cikin karatun malam yau. Don Allah mu tsaya kan karatun malam na yau.
To alhamdulillah. To alhamdulillah Sarki Zaki, Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa su ci gaba da mana bayani, su yi haƙuri da Allah, kar su damu da masu surutu.
Ita tambaya kan maganan da malam yayi na yau. Ehe. Masha Allah. Kola, gaskiya za mu mun ajiye ka gaskiya, mun cut call ka. A maganganun ka ya kawo fitina. Don Allah mu tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, sarki zaki.
Na kola, ya sunan ka daga na yake magana?
Amadu ne yake magana daga Borno, Maiduguri.
Malam Amadu daga Borno Maiduguri. To kana tare da Sheikh Malam Abbas Sadauki akan wannan layi.
Da fatan kuma kun wuni lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Ina mika ma gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ni dai gaskiya na kira da kawai in yi fatan alheri kawai da kai.
Masha Allah.
Ya fama da al'umma kuma.
Masha Allah. Masha Allah.
Thank you, ya gaba.
Mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sheikh Ahmad.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sarki Zaki.
To Sheikh Ahmad, sanda zuwa akan wannan layi, kana tare da Sheikh Malam Abbas Sadauki akan wannan layi.
To, godiya da jinjina ga bakonka.
Masha Allah, yana ji kuma yana amsawa.
Sarki, Tun karon tun kana magana kafin ya fara magana na hau.
Masha Allah. Alhamdulillah, ka ji magana, wato ka ji duka kenan.
An na ji gaba na.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. To muna jin Kamala Ahmad.
To a cikin zancen ka akwai abun da ka faɗa, shi kuma ya yi taukidi akan haka ne. Ya kara kuma nanatawa ya faɗa da bakinsa.
Masha Allah. Wani abu kenan?
Na lissafin Jawahirul Ma'ani gida uku.
Haka ne. Eh.
Akwai Jawahirul Ma'ani wanda Shehu Ahmad Tijjani ne ya faɗa ya kuma fassara, sai Sharif Ali Harazimi kuma ya rubuta.
Eh.
An faɗi haka?
Eh, an faɗi haka.
To wane Jawahirul Ma'ani ne na wane taba'a ne wanda gaba ɗaya su kutum sa Shehu Ahmad Tijjani imla'i yayi, ya karanta, ya karantar kai, ya fassara, sai Ali Harazimi cuk ya rubuta, wani Jawahirul Ma'ani ne?
Oh, wannan ni na yi, ni na da magana. Ina nufi wai Jawahirul Ma'ani guda guda ɗaya ne. Amma cikin wannan Jawahirul Ma'ani, cikin wannan ɗaya ɗayan, akwai inda Sheikh Tijjani ake Sheikh yake imla'i da shi Sheikh Ali Harazimi yake gaya masa yake rubutawa. A cikin wannan Jawahirul Ma'ani ɗaya ɗayan, ba kamar ukun ba ne fa, cikin wannan ɗaya ɗayan akwai inda kuma ya je ya ji, da ya ji lokacin da aka yi masa karatun ba biro ba takarda a nansa, da ya zo gida shi ya zo ya rubuta. Sa'an nan kuma akwai inda ya je ji a bakin almajirai. To shi ya kumsa wannan uku, ya kumsa abu ɗaya, abin da yake nufi kenan.
Okay, Jawahirul Ma'ani ɗayan ne a cikin gaba da haka?
Eh, a cikin ɗayan ɗayan wannan uku ya kumsa abu ɗaya, na abin da yake nufi kenan.
Oh, na ji, na ji yanzu, na ji, na ji yanzu.
Eh. Na.
Na biyu kuma na ji ya ce Jawahirul Ma'ani Aliyu Harazimi Jawahirul Ma'ani nuska guda biyar ya rubuta.
Eh, ya faɗa haka. Wannan shi ya faɗa haka.
Ya faɗi haka.
Eh.
Yawa, daga baya kuma aka kara 11, haka ya faɗa.
Eh, shi ya faɗa haka.
To da Allah tambaya guda biyu a wannan gurin, a wani littafi ne na magabata wa malaman tarika aka rubuta wannan zancen na cewa Jawahirul Ma'ani guda biyar Aliyu Harazimi ya wallafa? A wani littafin malaman tarika ne?
Very good question ka na ɗaya kenan. To mu je.
Eh, sannan kuma ya ce akwai nuska 11 bayan wannan, wanda har akwai nuska ma daga ciki Shehu Tijjani ya ce a kona nuska na farko wanda aka rubuta da farko, Shehu Tijjani ya ce a kona ta.
Na'am. Na'am. Eh, to.
To shi ma wannan yana buƙatar daga malaman tarika yan farko farko waɗanda suka shimfa tarika, nake so da Allah mana ya amsa mu wannan.
To question ka na biyu kenan. Na san malam na rubutawa. Na'am.
To na gaba kuma malam ya yi magana akan kashafi.
Na'am.
Sai ya kawo hikaya ko labarin Ibn Taymiyyah a ciki. Ibn Taymiyyah ba da labarin wakiya akan yaki, har ya yi rantsuwa kan za a ci nasara, da aka takura masa sai ya ce alauhu mafus ne a rubuce.
Na'am.
To amma cikin zancensa ya ce in ba kashfi ba ta ina ya kalla, kalmar ya kalla malam shi ya sa a ciki.
Na'am.
In ba ta kashfi ba, in ba ta kashfi ba ta ina ya kalla?
Na'am.
Sai kuma ya ce Allah ya isa ya nuna masa ta hanyar karama abunda yake a rubuce a lauhul mahfuz.
Na'am. Na'am.
To wannan mu a da mu kwata-kwata babu, kuma duk duniya malaman suna babu wanda ya ce abunda Ibn Taymiyyah ya faɗa ta hanyar kashafi ne ba, ana cewa ta hanyar firasa. Wani kuma suna cewa ba ma ta hanyar firasa ba ne, istinbati ne na aya alif lam mim gulibatir rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibun, haka suka faɗa.
Na'am.
Ko guda ɗaya daga malaman sunna wanda ya ce wannan kashafi ne Ibn Taymiyyah kallo yayi ya faɗa, ya kawo ko malami guda daga duniya malaman sunna wanda ya faɗi wannan magana ba kashafi ba.
Jama'a ku haƙuri, network gun malam ne, zai dawo yanzu. Na ga wasu na rubuce rubuce, ka ku damu. Farkon question da malam ya tambaya ni yayi ma tambaya, ba malam Abbas yayi ma tambaya ba, shi na bashi amsa. To bismillah malam. Eh, yanzu ka dawo ko? Salamu alaikum Sheikh Ahmad. Eh.
Wa salam, kana jina sarki
Aha, yanzu ya dawo. Yanzu bismillah, muna jinka.
Yawa, da Allah zan yi wa bakonka tambaya, ya ce ta Ibn Taymiyyah hanyar kashafi ne ya kan
Oh. Malam Ahmad, network ɗinka.
Assalamu alaikum Malam Ahmad. Assalamu alaikum. Assalam jama'a, ku yi haƙuri, mu yi haƙuri. Networking shi ya tsaya yanzu. Assalamu alaikum Malam Ahmad. Assalamu alaikum. To, ku yi haƙuri, kun ga kamin ya dawo. Amma kan haka jama'a da ke saulara, farkon tambaya da Malam Ahmad ya yi, ni ya yi ma tambaya saboda wannan magana ba Malam Abbas ya faɗa ba. Ni na faɗa saboda Malam Abbas ya faɗa wannan magana shekara ɗaya da rabin baya. To shi muke kuma da ya min tambaya, kuma shi da kansa kan da na fassara masa na nuna masa ya gamsu da haka. Bai ja gaddaman haka ba. To amma akwai tambayoyin da yawa shi Malam Abbas Sadauki, to ku bar mu ji a bakin Malam Abbas Sadauki. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kamin ya sake bugowa. Bismillah shek.
Yau tambaya ta farko.
Shek, tunda ya dawo bari mu ji shekar kare duka. Shek Ahmad muna jinka. Malam Ahmad muna jinka.
Bakon kira ne ya kalli Lauhul Mahfuz.
Malam Ahmad ya kuri da ka maimaita ba mu jinka, networking ka na da problem. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Ahmad.
Inna lillahi wa alaikum salam, ba ji.
Aha, yanzu ana jinka. Ka san kan da za mu yi. Assalamu alaikum. Eh, yanzu ba ma ji ba ne, networking ka yana break ne. Ba wai ba ma ji ba.
Okay, yanzu ana ji.
Eh, yanzu ana ji. Yanzu bismillah.
Masha Allah. Masha Allah. To ya ce Ibn Taymiyyah ta hanyar kashafi ne ya kalli Lauhul Mahfuz.
Na'am.
Wannan magana da ya faɗa.
Eh.
In Allah zai nuna masa ta hanyar karama, kuma ya kara faɗa ta hanyar kashafi abin da yake rubuce a Lauhul Mahfuz. Na ce daga malaman suka ta.
Salamu alaikum Malam Ahmad.
Akwai ya kawo koma. Uzu billahi. Ba ji yanzu?
Networking ka yana break ne. Ba wai ba jin ka ba, yana break.
Yanzu fa?
Ya yanzu bismillah. Iya ko inda kake tsaye, tsaya wurin kawai. Kaka shake, tsaya wurin kai maganan ka. Ina ga wurin ku akwai network problem. Eh.
Da za ta hanyar kalle
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam Ahmed, da ka gyara networking ka dawo, bar Malam Abbas ya ba mu mu bashi, domin ma mun bar malam tsaye kawai. Bar malam ya ba mu amsan wannan. Domin networking ka baya tsayawa. To, don Allah ku bar Malam Abbas ya magana. Bismillah Sheikh.
Yau to na farko tambayar ce batun nuska da muka ce Ali Harazimi ya rubuta, an sami rubutacciyar nuska kusan guda biyar. Da kuma yawwa shine tambaya ta farko. Cewar
Network, Sheikh, ka ba network ya dame ka, da ka maimaita, ya kuri Sheikh.
Na'am. Wato tambaya ta farko shine tambayarsa akan da muka ce kwafi biyar ne Jawahirul Ma'ani. Wanda ake cewa mahadudi, wanda shi Shehu Ali Harazimi ake wato danganta a gare shi. Da kuma cewa akwai wasu ƙarin nuskoki na Jawahirul Ma'ani wanda ba na Shehu Ali Harazimi ba, wanda in an haɗa da na Shehu Ali Harazimi sun kai kusan 11.
Sai ke cewa a wannan littafi aka faɗa haka. Wannan karatu ne za mu yi akan haka.
Na'am.
Ya yi haƙuri ya aje wannan tambayar, za mu zo mu yi karatu akan haka.
Insha Allah.
Wannan mun faɗa ne, mun yi talmihi, ba shine karatunmu na yau ba. Karatu za mu yi akan haka. Wannan nuskokin za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, nuska kaza gata, har ma inda take za mu faɗa. Yau tana guri kaza a yau ɗin nan insha Allah.
Na'am.
Za mu faɗi cewa tana gidan suwa ne, wannan tana guri kaza, wannan tana guri kaza, sannan kuma da ɗan bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Wannan ya maida wukar ya kwantar da hankali, in mun zo za a ji. Sannan batun ƙona Jawahirul Ma'ani shi ma yana da wato alaƙa da wannan karatun. Mun zo akan Jawahirul Ma'ani na farko ƙona shi aka yi, wannan tabbas haka yake zancen, na ƙara maimaitawa, ƙonawa aka yi. Ɗan yi haƙuri tunda yanzu nan makaranta ce, kuma tsarin da aka tsaro, kuma ni ɗalibin wato academic ne, ɗalibin jami'a ne, tunda na riga na yi proposal, to wannan proposal ɗin zan bi, bana so in sauka.
Insha Allah.
Za mu karatun Shehu Tijjani, za mu yi tarihin Shehu Tijjani, sannan mu zo mu yi Alharazimi, sannan mu ɗau Jawahirul Ma'ani, sannan kuma Wahabiya, Wahabiyanci. A cikin wayannan za mu a haka za mu tafi karatun insha Allah. Saboda haka kowanne in mun zo za mu yi karatu akan haka, amma yana da dama ya ci gaba da bincike. Na dai faɗi maganar, amma akwai ta, amma zan zo in yi karatu akai. Sannan tambaya ta biyu, batun ƙona Jawahirul Ma'ani na faɗa. Sannan abu na uku shine batun kashfi, menene firasa? Ya ce batun kashfi, na ce Ibnu Taymiyya wannan kashfi aka masa. Ya, wannan cewa da ya an rubuta a Lauhul Mahfuz, na ce gani, na ce karama, na ce kashfi aka yi masa. Ya ce duk in kawo wani malami daga malaman sunna wanda ya ce wannan abin kashfi ne, abinda malaman sunna suke cewa firasa ne. To da na so da yana nan zan ce mishi ya biya gurin ya fassara mana.
Eh, kamar ya dawo amma da eh
To in ya dawo ya biya mana gurin ya fassara kawai, sai in ba da wannan amsar.
To
Gurin
yana jin ka.
da aka ce an rubuta a Lauhul Mahfuz, lokacin da ake ce masa ka ce insha Allah, ya ce kul insha Allah ta, sai ce insha Allah ta haƙiƙan la ta aliƙan, to ya biya mana gurin sai in ba da wannan amsar cewa kashfi ne ko kuma firasa ko kuma meye abin da malaman sunna suka faɗa akan haka.
To masha Allah. To bismillah Malam Ahmad.
Yawwa, to magana nan da na yake magana akai na kitan tashi har yanzu. Ba wanda ya ce kashafi ne, ba wanda ya ce kashafi ne, ba wanda ya ce kashafi ne. Kamata yi wa duniya adalci ya bari ko malami guda ɗaya. Tunda ka zo ka yi program, da alama ka yi bincike wajen ne ka zo ka faɗa. Sai ka faɗi sunan malamin da ya ce wannan abun kashafi ne. Ni na gama yanzu malaman suna cewa akwai wani suka ce firasa, wani suka ce istinbati yayi ƙarƙashin faɗin Allah alif lam mim gulibatir rumu fi adnal ardi wa hum min ba'di galabihim sayaglibuna. Ka duba da'awar munawi'ina, haka aka rubuta, haka aka rubuta. Amma ba kai zaka bi ni bashin wa zan kawo ba, kai zan bi ka bashin ka faɗi malami guda ɗaya wanda ya ce kashe ne.
Sarki zaki, bai fahimci tambaya ta ba, zan sake mai.
Sai an karasa,
A Malam
Bai fahimta ba.
sai an karasa,
Ahmad ya kuri tsaya, wai baka fahimci tambayar shi Malam Ahmad, tsaya, wai baka fahimce shi ba.
Bai fahimci tambaya ta ba. Ni na fahimci tasa amma shi bai fahimta ba.
sai an karasa mana. To ba ma gama tambaya ba, ma gama tambaya.
Malam Ahmad ya kuri, kwatar da hankalinka, kwatar da hankalinka. Bismillah Malam Ahmad.
Ni na fahimci tasa tambayar amma shi bai fahimci tawa ba.
Okay.
Kana ji? Shi fahimta abin da ya ce malamansu suna cewa firasa ne ba kashfi ba ne.
Na'am.
A kawo wani malaminsu da ya ce kashfi ne.
Na'am.
Na fahimci tambayarsa.
Okay.
Abin da kawai na ce masa gunda ƙadiyyar take a Madarijus Salikin nake so ya karanta mun.
Masha Allah. To bismillah Malam Ahmad.
Ya karanta mun gun ya fassara sai in bashi amsar sani kuma.
Masha Allah. To bismillah Malam Ahmad.
Wannan ba magana ta ne ba ne sarki, bari dai karanta kuna, ai ba ma karanta ba tukuna masalan ma. Kallon lauhul mahfuz ta hanyar kashafi, Imam Qurtubi baya halatta kwata kwata. Duba, ana jina yanzu? Hello?
Ana jin ka.
Ba tambaya ta yake amsawa ba.
Yawa, a tafsirin Qurtubi, a
Eh,
Ba tambaya ta
tafsirin
Malam Ahmad, Malam Ahmad, Malam Ahmad, ka gane, i tambaya, i tambayoyin ka kawai, Malam Abbas ya ba da.
yake amsa ba, zan ƙara maimaitawa. Na ba shi dama. Na ba shi dama.
Eh, a'a, kaga irin wannan gaddama ne, kamin gafara shine ba ma so mu ga an yi.
tanakudi ne fa sai sarki.
I tambayoyinka duka.
Na ba shi dama, ya kamata ya mutunta kansa,
Wannan gardama ne ko? Wannan gardama ne sarki.
Eh, Malam Ahmad, kaga kan da ya kwantar da hankali, duba kan da ya kwantar da hankalinsa.
ya mutunta harkar ilimi. Idan ya ce misali ba zai karanta gurin ba, To shikenan sai mu barta, sai mu tafi amsa tambayarsa in ya ce ba zai karanta ba.
Eh, Kawai ni da na ga wannan ma ya
Shikenan ba sai ya kwantar da hankalinsa.
Malam Ahmed, don Allah yi tambayoyinka she
In ya ce ba zai karanta gun ba, to mu bashi ya ci gaba da tambayoyinsa, sai mu bashi amsa.
shi kenan kawai. Ina wannan ya Kai
Kaga ba daɗi a karya tsari.
Sarki, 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 wannan shine ka kira shi da gardama.
gaddaman ya shigo. Na'am. A abin da ya zama gaddama, kaga ya ce ka karanto, ka ce kai ba shi ba abin da ka zo kai bi ma'ana kan irin wannan ya zama gaddama. Cewa she ka karanto shi ma wai she kai ma ka ce ba za ka karanto ba.
To yanzu
To kaga hakan.
a cikin jawahirul ma'ani Shehu Tijjani fa ya ce kashafi bai sa kale ka jawahir kale ka lahul mahfuz ko malaika bai leka lahul mahfuz. Ba zan faɗi wannan magana ba sai in tambaya kawai tafiya haka.
Don Allah ya tambaya. Abin da i tambaya, ai kai ma kana karatun ka don Allah irin wannan ba tunda shi ya baka dama ya ce karanto ka fassara she shi wai ka biya.
To bari mu kawo. To yayi da to a bar ma
To amma ka ce kai ba za ka yi ba, to kaga irin haka shi yasa kai da i tambayan ka kaman kan da kowa yake yi i tambayan ka kai ma yake kanka kowa ne ya zo tambaya kawai zai yi.
shikenan kawai, shikenan kawai, shikenan don ba kwata kwata ba, shikenan kawai, Allah ya kuta lafiya, shikenan kawai.
Aha, masha Allah kawai. Bismillah malam, don Allah don annabi. Bismillah.
Yawwa. To dama ba ni so mu karya maka ka'ida, Sarki Zaki.
Ya haƙuri.
Tsarin naka yayi sosai, ban son mu karya ma ka'idar.
Na'am.
To na so tunda kaga kaman yana zance ne a cikin nutsuwa da a hankali ba wani matsala. To shine na so mu yi yadda za mu fahimta sosai. Ni na fahimci tambayarsa cewar a cikin malamansu babu wanda ya ce kashfi ne, firasa suke cewa.
Na'am. Na'am.
Sai na ce to wata alfarma ce ni na nema, ba dolansa ba ne. Amma alfarmarsa ce na nema cewar to ya ɗauko gurin da kissar take ya karanta.
Na'am. Na'am.
Ka gane? Ya ɗauko gun da kissar take ya karanta, in ya karanta ni kuma zan bashi wannan amsar.
Na'am. Na'am.
Ita kissar ya biya ta ce ƙala tunda a Madarijus Salikin na take, ni na ce kashfi ne.
Na'am. Na'am.
Saboda haka kaga da sai in dawo ni kuma in bashi amsa. To kaga tunda abin zai zama haka, kaga gwanda a bari din mu koma kan ka'ida, kada ya tafi ya zama ana maganganu marasa daɗi, bai kamata ba. To da ya karanta da sai mu dawo mu ce masa menene kashfi. Shi la mushahata fil istilah, abin da malamai suke cewa me ake nufi da kashfi shine magana. Abinda ake cewa kashfi shine ka sadu da wani ilimi wanda ya fi ƙarfin hawas ɗinka guda biyar su riska. Sarki Zaki.
Na'am Shek. Na'am.
Abinda ake cewa hawas, ina ga shine kuke ce musu ko sense organs kuke ce musu a turanci. To a larabci muna ce musu hawasul khams. Da abin da ba za ka iya riskarsa da wannan sense organs ɗin ba, sai kuma ka ba da labarin shi, to sai a ce mishi kashfi.
Na'am.
A yaren istilahi na sufaye sai su ce mishi kashfi.
Na'am.
Saboda haka lawul mafus, idan ka ba da labarin abin da aka rubuta a lawul mafus, ka ce an rubuta, kataballahu fil lawhil mahfuz, haka Ibnu Taymiyya ya ce Allah ya rubuta, labari ya bayar.
Na'am.
Waye ya gaya mai Allah ya rubuta? Shine tambayar. Allah ya rubuta a launin, ina lauhul mahfuz yake? Waye ya rubuta? Ido a hankali, ido ɗan adam ba zai iya gano lauhul mahfuz ba, hannu ba zai iya taɓa shi ba, hanci ba zai iya sansanarsa ba, harshe ba zai iya ɗanɗana shi ba, ƙafa ba za ta iya taka shi ba.
Kaje maganan banza duka zan blocking shi ne wallahi.
Wannan abubuwan guda biyar ba za su iya riskan lahul mahfuz ba, sai kuma Ibnu Taymiyyah ya ba da labarinsa. To a yaren sufaye sai su ce wa abin kashfi, sai su ce mishi kashfi, wannan sunansa kashfi. Saboda haka da Allah ya taimake mu Malam Ahmad ya karanta, sunansa Malam Ahmad ko? To da Allah ya sa ya karanta, to da wannan amsar za ta fito ƙarar yadda mutane za su ji. To na so ya karanta, kaga bai karanta ba, amma dai ga yadda al'amarin yake. Kashfi ne aka yi wa Ibnu Taymiyyah, ta sunansa kashfi wannan. Da haka a biya mana kuma a jawo gurin a biya tiryan tiryan, in an biya to sannan sai a ce da mutane ba kashfi ba ne ba. Shi kashfi da abin da yake ba la mu shahata bil istila, dan ka sa suna ba baya cutan abu. Me abin shi ake magana. Abin da ake cewa kashfi, kamar yadda na faɗa, abin da hawasul khams, sense organ, ba za su iya riskarsa ba, shine kashfi. Sai ka risko shi ko ka ba da labarinsa sai a ce kashfi. Kamar wata kissa da na bayar ta Sayyidina Umar ta aljabal aljabal ya sariya, kashfi ne wannan, sunansa kashfi. Kamar abin da Sayyidina Abubakar yi, Shi ma ya ce a ciki gashi nan za a haifi mace, sunansa kashfi. Da haka shi ma abin da Ibnu Taymiyya ya yi kashfi ne, ko an ƙi ko an so, saboda me? Saboda hawasul khams ba za su iya riskar abin da ya ba da labarin sa ba. Wannan shine amsar Malam Ahmad.
Masha.
Saboda haka yana da kyau a dinga ɗaukowa ana karanta wa mutane gurin su ji yanda yake dan su yi wa kansu hukunci, su yi wa kansu alƙalanci. Allah ya datar da mu.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, sarki zaki.
Na'am kola, ya sunanka, daga na ke kira?
Kana magana da Abu Jafar daga Najeriya.
To Malam Abu Jafar, kana tare da Shek Abbas Sadauki akan wannan layi.
To malam sarki zaki, ina gaishe da kai kuma ina gaishe da bakon ka, ina muku fatan alkhairi baki ɗaya.
Muna amsawa. Muna ji, muna amsawa.
Muna godiya.
To Allah ya saka malam da alkhairi da kuma kai ma.
Amin. Amin, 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 amin ya rabbi. Amin summa.
Sarki, ni ina da yan tambayoyi.
Masha Allah, Shek yana jinka.
Masha Allah, sarki, a bayanin shak ya kawo maganganu wanda suke nuna cewa kamar Shehu Tijjani ma ya maganganu cewa idan abu kaza ka kawo shi, to wannan za a iya gane cewa daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Ma'ana, shin ya za mu yi mu tantance wanda idan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi sako ko kuma ya zo mar da wani magana?